بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Laraba ne daidai da daren 26 ga watan Jumadal Akhira, hijira na da shekara 1433, daidai da 15 ga watan Mai shekara ta 2012. Wannan shine kasan na 41 daga cikin jeren giyar tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka yi wa take da Alkur'ani mu'ujizar mu'ujizoji. Idan jama'a musulmi ba su manta ba, har yanzu muna tafsiri a cikin Suratul Baqara. Karatun da ya gabata mun tsaya a aya ta 57, a inda ne alkawarin insha Allahu ta'ala za mu tattauna kaɗan daga cikin darussa wanda ainihin ayar take ɗauke da su, waɗanda su suka fi matuƙar muhimmanci a ɓangaren abin da ya shafi tauhidi da ɓangaren da ya shafi tarbiyya insha Allah. Amma saboda munasabar ita wannan aya tafi daidai wa daida, za mu ɗauko karatu daga aya ta 55 a inda Allah ya ce, wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون.
Idan ba a manta ba, tun tsawon lokaci daga ayoyi na 30 da wani abu, Allah Maɗaukakin sarki ya fara ɗauko mana ƙissoshin Bani Isra'il, waɗanda su ne ainihin asalin kakanninsu Annabi Musa alaihi salatu wassalam, har inda aka kai lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labarin tasowar da Annabi Musa ya a cikinsu, sai Fir'auna ya ga ta zama barazana gare shi dangane da zalunci da kuma danniya da ya daɗe yana yi wa Bani Isra'ila. Domin tattauna bayanai masu yawa waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ba mu labarinsu a cikin Alƙur'ani. To sai dai su waɗannan Bani Isra'il, a daidai lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya hallaka musu Fir'auna maƙiyinsu, ya ainihin kuɓutar da su, ya samar musu da yanayi wanda za su iya bautar Allah a cikin salama, sai kuma suka koma su ne wa Allah Maɗaukakin sarki godiyar mayu. Wato bayan Allah ya yi musu alheri, suka dawo suna bin baya da jafa'i da kalmomi na kafirci da baƙaƙen magana ga annabawan Allah Maɗaukakin sarki. A waɗannan ayoyi da ainihin wato aka karanta mana, Allah Maɗaukakin sarki yana ba mu labarin irin yadda Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya fara fuskantar matsala dangane da dangin shi Bani Isra'ila, bayan matsala ta kwaranye tsakanin shi da maƙiyan shi Kibɗawa, wato su Fir'auna. Allah ya ce, wa idh qultum ya Musa, ka ba su labari ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, idh qultum ya Musa, yayin da ku Bani Isra'il. Anan magana ce Allah Maɗaukakin sarki yake da Yahudawan Madina da kuma duk Yahudawan da suke sauraron wannan saƙon, amma sai mai da maganar da aka yi da kakanninsu, waɗanda kakanninsu ne suka faɗi, sai mai da su akan Ya mai da magana a kansu. Waɗannan Yahudawan da ke sauraron waɗannan ayoyin a yanzu ba su ne suka faɗa ba, kakanninsu ne suka faɗa. Amma kasantuwar sun samu kansu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama a ci gaba da taurin kai ga annabawa, don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya danganta taurin kan da kakanninsu suka yi wa wasu annabawan zuwa gare su a yanzu. Ina fatan kun gane. Kenan kamar ku da kakanninku ba ku da bambanci. Kakanninku sun yi jayayya da annabawa, kuma kun zo kuna jayayya da annabin zamaninku. Don haka sai Allah ya ce, wa idh qultum ya Musa, ku tuna lokacin da kuke cewa Musa, ya kai Musa, lan nu'mina laka, ba za mu taɓa yadda da kai ba cewa wai kai annabin Allah ne. Ma'ana ta farko kenan, ba za mu taɓa yadda da kai ba cewar wannan muryoyin da muke ji muryar Allah Maɗaukakin Sarki ce kake magana da shi, hatta nara Allah jahara, har sai mun ga Allah ido da ido. Wannan magana da suka faɗi ta yi muni, Allah Maɗaukakin Sarki bai ji daɗinta ba. Don haka fa akhadhatkum sa'iqa, sai tsawa ta buge ku, wa antum tanzuruna, kuna ji kuna gani. Kun faɗa wa Allah bakan magana a gaban annabin Allah Maɗaukakin Sarki, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sa tsawa ta kama ku. Thumma ba'athnakum min ba'di mautikum. Na'am.
ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون.
To wannan tsawa da ta buge Bani Isra'ila kashe su ta yi. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce summa ba'athnakum min ba'di mautikum, sai muka tayar da ku bayan mutuwar ku. Wannan mutuwa hadda Annabi Musa alaihi salatu wassalam aka kashe. A bisa ƙa'idar Allah Maɗaukakin Sarki, wala tarkanu ilal ladhina zalamu fatamassakumun nar. Duk lokacin da ka zauna da mutanen banza, idan hallaka ta zo, to a sunnar Allah har da kai nagari zai hallaka, sai dai iya abin da ya same ka na wannan hallaka za ta shafe ka, amma wannan hukunci ba zai doge har lahira ba. Haka hadisi ya zo sahihi cikin Bukhari da Muslim daga Sayyida Aisha, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mata yarda, ta ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce ƙarshen duniya wasu mutane za su haɗo tawaga domin su je rusa Ka'aba. A daidai lokacin da suka taho sai sun kama hanya takanas, Annabi ya ce sai Allah ya sa ƙasa sai ta haɗiye su. Sai Aisha ta zabura ta ce ƙasa ta haɗiye su? Annabi ya ce ƙwarai da gaske, tun daga na farko har na ƙarshe a cikin tafiyar. Sai Aisha ta ce to ai akwai waɗanda su hanya ce ta haɗa su, aikin hajji za su je ko umra, kasuwanci za su je ko ziyara. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce na'am, ƙasa za ta haɗiye su gaba ɗayansu, sai dai kuma kowannensu Allah zai tashe shi a bisa niyyar shi. Na'am, wannan haka ya faru ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Annabi Musa ya taho da waɗannan a matsayin mutanen kirki, dattawa waɗanda ba su saba ma Allah a lokacin da Musa ya taho wurin Allah domin ganawa da Allah da kuma karɓo attaura ba. Don haka sai aka zaɓo su, su waɗannan ba su saba wa Annabi Haruna ba, ba su yi bautar gunki ba. To kenan kamar waɗannan su ne za ka iya cewa dattawa masu hankali waɗanda ake ganin su suka dace, suke da tsarkin da za su je gaban Allah domin karɓawa waɗancan tuba da kuma doka da hukuncin da ya dace da su. Amma kuma da aka je Allah ya fara magana da Annabi Musa tiryan tiryan, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa walamma ja'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi anzurni, qala rabbi arini anzuru ilaika. Lokacin da Annabi Musa ya zo, lokacin da suka yi alkawari da Allah, magana ta kama Allah tiryan tiryan yane da Annabi Musa. Annabi Musa da ya ji daɗin magana Allah, shi da kanshi sai ya ce ya Allah bari in ganka, kai mini izini in ganka. Sai Allah ya ce lan tarani, ba zai yiwu ka ganni ba, walakin inzur ilal jabali, sai dai dubi dutsen da ke kusa da kai, fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani, idan har ya tabbata inda yake to babu mamaki zaka iya ganina. Falamma tawalla falamma tajalla rabbuhu lil jabali Ja'alahu dakka. A lokacin da ainihin Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana ga wannan dutse, sai dutsen ya rugurguje ya zama gari. Wa kharra Musa sa'iqa. Annabi Musa ya faɗi matacce a nan take. To haka irin wannan abun kuma yanzu ga Annabi Musa ya ɗibo su, an zo za a ji menene Allah zai faɗi dangane da waɗanda suka yi bautar gunki. Da aka zo su kuma sai suka yi wauta wadda wautarsu bata gaza waccan wautar da masu bautar gunki suka yi ba. Domin idan masu bautar gunki sun yi shirka a ayyukansu, to su ma waɗannan kuma a cikin maganganunsu sun saba ma Allah kuma sun saba wa annabin shi Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Da suka ce wa Annabi Musa, "Fau fau fau, ba yadda za a yi mu yadda cewa wai kai annabin Allah ne har sai ka nuna mana Allahn da kake magana da shi, ko kuma ba za mu yadda cewa maganar da kake da Allah ba ne har sai mun ga Allah gaba da gaba." Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sa tsawa ta ɗauke su, sai suka mutu. Thumma ba'athnakum min ba'di mautikum, sannan sai muka tashe ku bayan mutuwar ku, la'allakum tashkuruna, mun yi muku haka ne don ku godiya ga Allah. Wa dhallalna alaikumul ghamama wa anzalna alaikum. Na'am.
وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
To Allah Maɗaukakin Sarki sai ya fara bayyana ni'ima daga cikin ni'imomin da yawa Bani Isra'ila bayan da ainihin wato suka shiga hali na ainihin wato kuɓuta daga Fir'auna, da kuma shimfiɗa musu yanayin rayuwa wanda zai ba su kwanciyar hankalin da za su bauta Allah. Allah ya ce wa zallalna alaikumul ghamama, sai muka lulluɓe ku da jido, wato sai muka saki jido ya lulluɓe zafin rana, sai ya zama a inda kuke babu zafin rana. Wa anzalna alaikumul man, sannan muka saukar muku da man, ita ce ainihin darba. Wannan kamar yadda na faɗa mana a makon da ya wuce, asalin alman an fassara ta da darba ne a Hausa don a kusantar da ma'anar, amma ita alman jinsi ne na abubuwa masu ɗimbin yawa waɗanda yake ba yana bayuwa ne zuwa ga abu ɗaya ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar muku da darɓa wasalwa da kuma 'yan shila ko kuma salwa. Allah ya ce kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga cikin abubuwa na halal waɗanda muka azurta ku. Abin da yake nufi da tayyibat su ne abubuwan da suke halal, su ne suke tsarkaka, waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta ku daga su. Allah ya ce sai dai kuma daga baya sai Bani Isra'ila suka koma suna butulcewa Allah. Tare da wancan butulcin da suka rinka nuna mishi, sai Allah ya tattara waɗannan butulci nasu, ya ce wa ma zalamuna, sai dai Bani Isra'ila da suka koma su ne wa Allah butulci, ba mu suka zalunta ba, ba su zalunci Allah ba, ba su rage Allah da komai ba, walakin kanu anfusahum yazlimuna, sai dai kawunansu ainihin suke zalunta. Insha Allahu ta'ala, a ƙarƙashin tafsirin da zan zo in ɗauko mana daga littafin Al'imamu Ibn al-Qayyim, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mishi, ƙarshe-ƙarshen bayanan da zan ɗauko mana za su ƙara fassara mana ma'anar wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimuna. Duk lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki wa bayi wata baiwa, idan bayi suka gode wa Allah, sai Allah ya ƙara musu wannan baiwar ko kuma ya ba su nau'in wata baiwar ƙari akan waccan. Idan kuma bayi Allah ya yi musu baiwa, sai suka koma su ne wa Allah godiyar mayu, suna ainihin butulce mishi, suna kafirce mishi, idan ya tashi a cikin wannan ni'imar da ya musu, sai ya azabtar da su ko kuma ya amfani da wata hanyar ta azabtar da su. Insha Allahu ta'ala za mu ji waɗannan a cikin tattaunawar da za mu yi da ikon Allah a yau ɗin nan. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Gabana ɗaya daga cikin littafai ne da aka rubuta a musulunci yau kamar shekara 700 da suka gabata ko makamantan haka, wanda babban malami Al'imamu Abu Abdullah Muhammad Shamsuddin Ibn Qayyim al-Jawziyya ya rubuta, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Ɗaya daga cikin gagaruman almajiran Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, Allah ya gafarta musu. Wannan littafi na ɗaya daga cikin littattafan tarihi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama da aka rubuta, kuma shine littafi mafi inganci sake babu ƙaidi, wato kai tsaye ka faɗi wannan magana ka kai togaciya. A musulunci ba a rubuta littafi wanda ya sharhi da fassara tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarƙashin ayoyi da hadisai waɗanda ke bayanin ƙa'idoji na musulunci irin littafin nan ba. Wannan littafi shine Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, ma'ana guzurin lahira dangane da shirya ta ainihin fiyayyen halitta. Allahu akbar. Malamin da ya rubuta wannan khirrijin makarantar Ibnu Taimiyya ne, ma'ana Ibnu Taimiyya ya karantar da shi, Ibnu Taimiyya ya yaye shi. Hasali ba a taɓa samun wanda ya lazimci Ibnu Taimiyya kamar shi ba, domin a kurkuku ɗaya aka rufe su, a inda nan ne Ibnu Taimiyya ya rasu. Sai bayan ainihin rasuwar Ibnu Taimiyya shi aka fitar da shi. Allahu akbar. Allah ya ji kan maza. Ya rubuta wannan littafi ne don ya dubi ayoyin Alkur'ani da suka yi maganar tauhidi, amma in ya tashi fassara su sai ya fassara su a hasken yadda Annabi ya fassara su sallallahu alaihi wasallam. Ya dubi hadisan da suke magana akan tauhidi, sai ya fassara hadisan a bisa hasken yadda Annabi ya fassara su. Sannan ya zo ya dubi ayoyin da suke magana sallah, zakka, azumi, haji, hadisan da suke magana sallah, zakka, azumi, haji, sai ya fassara su a bisa hasken rayuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da tafiya ta tafiya, sai kuma malamin ya ga cewa to ai tunda ya ce yana ƙoƙarin rubuta tarihin fiyayyen halitta ne, bai kamata ya tsallake komai ba. Ya zo yana magana akan irin nau'in abincin da Annabi yake ci, da irin yadda Annabi yake ci, da irin sa'ad da Annabi yake ci, da tsarin da Annabi ke cin abinci. Ya zo yana magana suturun Annabi sallallahu alaihi wasallama, tun daga takalmi har zobe, tun daga rawani har kwaljalle da Annabi ke ɗaura, da mayafi da taguwa da yake sawa. Yaya faɗin hannun rigar Annabi yake, ya tsawon wandon Annabi ko tsawon tufafin shi yake, yaya tsawon hannun rigar shi yake, a wanne hannu yake sa zobe, wane irin zobe yake sawa, wane irin rubutu ne a jikin zoben manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun yana maganar waɗannan har ya koma yana maganar yaya Annabi ke kwanciya, a ina yake sa tafin hannun shi in zai kwanta, ta wanne ɓari, ina yake fuskanta, ina kafafuwan shi, ina kan shi yake fuskanta, yaya shimfiɗar gadon Annabi sallallahu alaihi wasallam, yaya Annabi yake jawo mayafi ya lulluɓa a jikin shi sallallahu alaihi wasallam, in yi mafarki ya yake yi, in zai kwanta wace addu'a ya yake alwala, yaya al'amarin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake dangane da tafiya, in zai tafiya waɗanne irin dabbobi ne ya hau a rayuwar shi, wai su dabbobin ma yaya sunansu, waɗanne irin kaloli suke da su, yaya Annabi ya siye su, waye ya bashi wasu daga cikinsu, nawa ne Annabi ya siya waɗanda ya siya. Duk abin da ya shafi Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama sai da malamin nan ya zauna ya rubuta shi. Tsarki ya tabbata ga Allah. Wannan malamin ya rubuta littafin nan ne da ka ya tafi aikin hajji, don talaka ne, bai mallaki dukiyar da zai iya tafiya a ɗora shi a jaki ko a raƙumi ba. Don haka ya taso tun daga ƙasar Siriya ya taho har Madina, ya zo ya fara yin ziyara ga masallacin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Bayan ya gama yin ziyara kuma sai ya sake shiryawa, ya sake callawa zuwa ainihin ƙasar Makka. Tsarki ya tabbata ga Allah. Idan da zan kwatanta maka wannan tafiyar da malamin ya sharara a ƙafar shi, ta kai tsawon daga Sokoto zuwa Kalaba ko kuma daga Maiduguri zuwa Lagos a ƙafa. Lafiyayye ne, ƙira ce irin ta 'yan mazan jiya. Tsarki ya tabbata ga Allah. To abin da ya faru, ya taho sai ya haɗu da wani wanda ya san shi, shine sai ya rage mishi hanya, sai ya goya shi akan raƙumi. Don haka adadin tafiyar da ya kimanta zai yi da watanninta sai ta zama ta ragu. To da ya iso Makka ya yi umra, Ya zauna yana jiran zai yi tamattu'i, wato zai yi aikin hajji bayan ya yi umra. Sai ya ga cewa wannan lokacin da yake zaune me ya kamata ya yi? Sai ya ce bari ya amfani da wannan lokacin domin rubuta littafin tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka wannan littafin gaba ɗayan shi da kayan rubuta shi. Allahu akbar! Amma ka ji ikon Allah, har yau a musulunci, ina faɗin wannan magana ina muƙabalanta duk wanda ke saurare na da wanda duk zai saurare ni nan gaba, har yau ba a rubuta littafi ƙwaya ɗaya wanda ya kusa da shi, balle daidai da shi, balle ya fi shi game da tarihin Annabi ba. Amma jama'a, waɗannan mutanen ne ake muku wa'azi ake cewa ba sa ƙaunar manzon Allah. Allahu akbar! Wannan na daga cikin zalunci mafi girma a cikin haƙƙin malaman musulunci. Mutanen da suka fi kowa ƙaunar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ba'da al-qurunil mufaddala, bayan zamanin Annabi da sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, ba a taɓa samun mutanen da suka yi wa sunnar manzon Allah tsakanin Ƙur'ani da hadisi da fiƙihu da larabci da tauhidi da tarbiyya da da'awa da tarihi hidima irin makarantar Ibnu Taimiyya ba. Amma kawai mutanen nan sai aka ƙi jininsu, aka yi musu sharri, aka ce ba sa ƙaunar manzon Allah. Allahu akbar! Amma duk wanda ya ce maka ba sa ƙaunar manzon Allah, abu ɗaya za ka roƙe shi: kwantar da hankalinka, ka ce ya buɗe a cikin littattafansu ya nuna maka rashin ƙaunar manzon Allah. Kai ya faɗa da ka kawai ya buɗe. Don wani ikon Allah shine duk littattafansu da suka rubuta kaf, babu littafi ƙwaya ɗaya da ya ɓata, babu ƙwaya ɗaya da ya ɓata. Kuma zan iya bugin ƙirji in ce maka a inda nake zaune ɗin nan akwai littattafan da suka rubuta kaf a cikin wannan ɗakin kaf. Haka a cikin makarantar nan akwai littattafan da suka rubuta kaf a cikin CD ƙwaya ɗaya na kwamfuta, Mausu'at Ibn Taymiyya wa Ibn al-Qayyim. Waɗannan mutanen su ne ba su ƙaunar manzon Allah? Dan sun faɗi wani abu wanda kai ka gamsu da shi sun ce ba daidai ba ne, wannan ba shi ne ma'aunin da ake gane mai ƙauna ko maƙiyin manzon Allah ba. Jama'a, mun fahimta? Ƙaunar manzon Allah ta kai Ibnul Qayyim ya rubuta littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, guzirin lahira. Ma'ana, kana so ka je lahira salin alin, to ka bi shiriyar fiyayyen halitta. Dan girman Allah, wanda ya irin wannan shine bai ƙaunar manzon Allah? Mutumin da ke cewa in kana son ka tattali guziri da za ka je lahira, Allah ya tarfa wa garinka nono, ya ce ka bi shiryar manzan Allah, amma shine bai ƙaunar manzan Allah? Ku rinka duban kalmomin da kuke faɗi. To wannan littafin da ke gabana wani ɓangare ne, shine mujalladi na huɗu daga cikin mujalladai guda shida na wannan littafi a bisa ta hakikin da su Malam Shu'aibul Arnaut suka yi wa littafin, Allah ya gafarta musu. Wannan littafin, Malam Tabbakh, babban malamin su mashhur, shine malamin da ya fara ɗaukar wannan littafi ya ainihin ware shi a matsayin Atibbun Nabawi, aka ware shi ana bugawa. In ba haka ba, littafin Zadul Ma'ad gaba ɗayan shi yana haɗa ne, amma saboda tsananin fa'idar da ke tattare da wannan juzi'i, to yana daga cikin littattafai masu amfani da aka waro shi sai ake buga shi shi kadai. Wannan littafi ni na koyi karatun shi a hannun malami na Umarul Fallata, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Mutumin ƙasar Gombe ne, Bafulatanin garin Na Faɗa, ɗan uwan Malam Abubakar ne Siddiq Annafati da Malam Ahmad Arabi Annafati, Allah ya gafarta musu baki ɗayansu. Ya rasu a garin Madina yau shekara 11 da ta rasu. Wannan malami masani ne game da ilimin atibbin nabawi, sannan ƙwararre ne akan wannan littafin. Hasali tsirran da ke cikin wannan littafin a bayan gidan shi yake shuka su, ya karantar da kai, sannan ya ɗauke ka ya nuna maka tsuron ga yadda abin yake, don ka san shi, ka san yadda yake a haƙiƙani.
Muna nan muna karatun wannan littafi ko muna sharhin shi a wannan makaranta ta mu ta Darul Hadithi Salafiya insha Allah. Na ɗauko wannan littafi ne don ina son in cika mana alkawarin da ne mana na cewa mecece alkam'a da Allah Maɗaukakin Sarki yake bayyana nau'in ko kuma jinsinta a cikin Alƙur'ani, da yake cewa wa anzalna alaikumul manna wassalwa, muka saukar muku da man da salwa. Za mu ji menene man ɗin nan insha Allahu ta'ala. Amma kafin nan, mai saurare, ɗan ara mini kunnuwanka kaɗan, zan tafi ƙarshen littafin At-Tibbun Nabawi, zan karanto wani abu da Al'imamu Ibnul Qayyim yake faɗi dangane da fadlu Tibbin Nabawi, falalar ilimin likitancin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ya ce qad ataina ala jumalin nafi'a min ajza'i tibbil ilmi wal amali. Ya ce daga sadda muka fara rubuce-rubuce da bayani akan likitanci da magungunan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, hakika mun bayyana ɓangarori masu yawa na ainihin likitancin Annabi sallallahu alaihi wa sallama a ilmance da kuma aikace. La'allal nazira, ya ce mai yiwa mai nazari, mai yiwa kai da kake karatu cikin wannan littafi, mai yiwa kai ɗin nan, la yadhfaru bi kathirin minha illa fi hadha alkitab. Mai yiwa zaka je ka gama yawo kaf a cikin littattafai da aka rubuta game da Tibbin Nabawi, domin kafin Ibn al-Qayyim akwai malamai da yawa da suka yi rubutu. Akwai al-Imamu Abu Nu'aymin, akwai ɗan uwan Ibn al-Qayyim kuma abokin karatun shi, al-Imamu Zahabi. Sa'an nan akwai waɗanda suka yi rubuce-rubuce bayan shi kamar su Suyuti da makamantansu, duk sun rubuta a Tibbin Nabawi. Ya ce mai yiwa mai karatu la yadhfaru bi kathirin minha illa fi hadha kitab. Ilmomi game da likitancin Annabi, mai yiwa mai karatu ba zai same su a ko ina ba sai a cikin wannan littafi. Wa arainaka qurba ma bainaha wa bainash shari'a. Sannan mun rinka ƙoƙarin nuna maka kusancin likitancin Annabi da shari'ar Musulunci. Ma'ana, likitancin Annabi ba likitanci ne wanda aka yi shi a bisa tsari na cewa ba ruwan shari'a ba. Don haka duk abin da za a yi sai ana auna game da mutuncin shari'a. Kaza in za a haɗa a ci kaza ko a sha kaza, ya dace da shari'a ko bai dace ba? Da ya ce mun rinka ƙoƙarin nuna maka kusancin likitancin Annabi da kuma dangantakar shi da shari'ar Musulunci. Wa anna tibban nabawi, kuma mun rinka nuna maka cewa shi likitancin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, nisbatu tibbi taba'iyyin ilaihi, idan aka gwada shi da likitanci irin likitanci na 'yan boko, aqallu min nisbati tibbil ajaizi ila tibbihim. To darajar likitancin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yadda take sama da likitanci na 'yan boko, to kamar yadda ainihin wato darajar likitancin 'yan boko take daga ainihin masu maganin gargajiya. To ka fahimci haka? To sai Ibn Qayyim yake so ka juya maganar. Wato irin yadda likitoci 'yan boko suke kallon mai maganin gargajiya da idan reni da ƙasƙanci da ganin ba su isa ba, to wannan darajar likitancin 'yan boko in an hada da likitancin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi ƙasƙanci fiye da maganin gargajiya a idan likita ɗan boko. Me kake tunani idan ɗan boko ya ganka ka jiƙa sabara ko ka je ka sassaƙo kaucin kargo za ka sha? Kai ne kake sha, amma shi kanshi sai ji tsiga jikin ta tashi kamar zai yi amai, sai ka ga yana wani yanki haka. Kai ne kake sha fa, amma shi hankalin shi ya hargitse saboda tsabar ya rena likitancin gargajiya, ya rena maganin gargajiya. To sai Ibn al-Qayyim ya ce to yadda suka rena maganin gargajiya, to haka kuma likitancin Annabi ya rena nasu fiye da yadda suka rena na gargajiya. Ina fata an gane. Sai ya ce wal amru fawqa ma zakarna. Ya ce al'amarin ma ya wuce yadda muka faɗi. Wa a'zamu mimma wasafnahu bi kathirin. Al'amarin ma ya wuce yadda muka siffanta shi da yawa. Walakin fi ma zakarnahu tanbihun bil yasiri ala ma wara'ahu. Sai dai abin da muka dan bayyana ɗin nan, To zai faɗakar da kai cewa akwai abubuwa masu yawa waɗanda ke bayan shi. Amma fa sai ya ce wa man lam yarzuquhu Allahu basiratan ala tafsil, wanda duk Allah bai azurta shi da iya fahimta wadda za ta tantance mishi abubuwa dalla-dalla ba, falyalam ma bainal quwwa al mu'ayyada bil wahyi min indillahi wal ulum allati razaqaha Allahu al anbiya wal uqul wal basair allati manahahum Allahu iyyahum wa baina ma inda ghairihim. Idan har kana ganin cewa akwai gazawa game da maganganun da muka yi, sai yake cewa ga ma'auni, falya'lam, to yayi ƙoƙarin sanin ma bainal quwwatil mu'ayyada bil wahyi min indillah, ƙarfi wanda yake samun ƙarfafuwa daga wurin Allah. Abin da ake nufi, likitancin Annabi sallallahu alaihi wasallama ilimi ne na likitanci wanda yake akwai ƙarfin wahayi a ciki. Yanzu aka ce maka sha zuma, to kar ka ɗauka zuman nan da aka ce ka sha daidai ɗaya take da Ampiclox ko daidai ɗaya take da Panadol. A shi Panadol bincike ne aka yi aka iya ganowa, don haka shi kanshi wanda ya binciken zai iya ce maka amma akwai side effect, amma akwai kaza, amma akwai kaza, ko kuma ya ce maka gwada. Amma lokacin da malami ko annabi zai ce maka sha zuma, ba cewa ake gwada ba, cewa ake kasidin ne wannan. Kasidin, ba kasada ba, in baka jin Hausa, kasidin wato tabbas yanke, yadda ka san in an yanka reza sabuwa a jikinka za ta kama, to haka tabbas in ka sha zuma tabbas za ta yi magani insha Allahu. Me yasa? Saboda tana da alquwwatul mu'ayyida, ƙarfi wanda ƙarfin almu'ayyada min indillah, daga wurin Allah. Amma Panadol ba shi da wannan, Pengo ba shi da wannan, Kafino ba shi da wannan, APC ba shi da wannan. An fahimta? Sai ce to ka gwada wannan, wal ulumin lati razaqaha Allahu al-anbiya, da kuma ilmomin da Allah ya azurta annabawa. Ka gwada ilimin annabawa da Allah ya azurta su da ilimin waɗannan 'yan boko likitoci. Sai ce wal uqul wal basair allati manahahumullahu iyaha, da kuma kaifin hankali da Allah ya baiwa annabawa, da kuma ainihin basira wadda Allah ya musu baiwa da ita. To ka tattara waɗannan ka gwada su gefe guda, an gane? Wa baina ma inda ghairihim, da kuma ilmomin da ke wurin wasu waɗanda ba su ba. Wannan kaɗai zai taimake ka wajen ka iya gane ainihin wato menene tazarar da ke tsakanin ilimin likitancin Annabi da kuma ilimin likitanci na 'yan boko. Sai ce wa la'alla qa'ilan yaqul, ta iya yiwa wani ya ce mali hadiyar rasuli sallallahu alaihi wa alihi sallama mali hadha bab, me ya haɗa shirya Annabi da kuma shirya ba da magani? Ina ruwan Annabi da ba da maganin ciwon ciki, maganin ulcer, maganin kansa, maganin diabetes? Me ruwan Annabi da wannan? Ina shirya Annabi da wannan? An fahimta? Wa zikri quwal adwiya, da kuma bayyana magani kaza yana da ƙarfi, magani kaza bai da ƙarfi. Wa qawaninil ilaj, da dokoki na shan magani. Ina ruwan shirya Annabi da wannan? Wa tadbiri amri siha, da kuma tsayawa a lura da al'amarin siha, lafiya. Ta iya yiwuwa wani wannan tambayar, sai malam ya ce wa hadha min taqsiri hadha alqa'il fi fahmi ma ja'a bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Ba komai ya ja mai irin wannan tambayar ba sai ainihin wato irin takaitaccen tunanin da yake da shi game da kyakkyawar fahimta ta abin da Annabi ya zo da shi. Ai Annabi ya zo da komai ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Babu wata larura jama'a wadda a yau ake fama da ita a duniya sai da ya zama a bisa hasken shiriyar sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai maganinta imma bada'an wa imma ilajan niha'iyya. Ko dai tun kafin ta faru Annabi ya faɗi ga yadda za a yi a kauce mata, ko kuma bayan ta faru sai da Annabi ya zan yana da abin da ya haskaka ga matakin da za a bi. Ƙa'ida ita ce alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Amma Annabi ya zo da shirya dangane da kowace cuta, har tuberculosis, tarin fuka, har HIV AIDS, cutar kanjamau, har komai da ka sani na duk wata cuta da ake fama da ita. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya zo da matakin da ya kamata a ɗauka kafin ta faru, Ko kuma bayan da ta faru, menene ya dace a yi? Idan kaga ka je wurin wani malami ya ce maka babu, to ɗan ta kife ne, sunan shi kenan. Amma in ya ce maka bai sani ba, to sai Annabi ya ce alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Hadisi ne sahihi da Al'imamu Ahmad ya ruwaito. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yake cewa ma anzalallahu min da'in illa anzala lahu dawa. Ba wata cuta da Allah ya saukar sai da ya saukar mata da magani. Sai ya ce alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Na haka duk malami na musulunci, in kana da cuta, je ka gaya mai. Idan bai sani ba, ya yi wa kanshi karatun ta natsu, ya ce bai sani ba. Idan ya sani, ya tsaya ya faɗa maka. Amma in ya ce wannan cutar ba ta da magani, to kaɗai kalma ɗaya ce za mu iya yadda, ko kuma cuta ɗaya ce ko biyu za mu iya yadda ba ta da magani, ita ce tsufa. Tsufa cuta ce, haka mutuwa. Waɗannan kam sun zo a cikin hadisi, Annabi ya ce ba su da magani. Don haka duk wani tsoho ɗan shekara 70 ko 100, in ya zo wurin malami neman maganin tsufa, to wannan babu, malami ya ce babu, saboda nassi ya ce babu. Idan wani ya zo ya ce ala gafata malam, a bani maganin mutuwa, sai malam ya ce babu. Amma bayan nan duk wani abu da ya faru, tunjere ne ya faru, kanjamau ne ya faru, tarin fuka ne ya faru, in baka sani ba kawai ka ce baka sani ba. Kar ka tsaya kwana-kwana. In ka sani kuma ka faɗa. Wannan ita ce ƙa'ida ta musulunci. Idan kun fahimci wannan kenan, ashe abin da ake ce maka, Ibn al-Qayyim cewa yake hadha min taqsiri hadha al-qa'il fi fahmi ma ja'a bihi rasul. Wannan na daga cikin takaitawar da wannan ye wajen fahimtar abin da Annabi ya zo da shi. Fa inna hadha wa adha'afahu wa adha'afa adha'afihi min fahmi ma ja'a bihi. Domin waɗannan irin cututtuka da magungunansu da bayanin ƙarfin magani ko rashin ƙarfin magani da dokokin amfani da magani da kuma tsarin kula da lafiya, to yana daga cikin ninkin baninkin baninkin abin da ya zo cikin fahimtar karatun Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa irshadihi ilaihi, da kuma shiryarwar da Manzan Allah ya zuwa ga yadda za a yi, wa dalalatuhu alaihi, da kuma irin yadda Annabi ya rinka nuna ku sha magani kaza lokaci kaza shine kaza, wa husnul fahmi anillahi wa rasulihi, kuma tabbatar da cewa Manzan Allah a cikin shiryar shi akwai magungunan duk waɗannan cututtuka da tsarin gudanar da lafiya. To duk wanda ya faɗi haka yana nuna yana da kyakkyawar fahimtar saƙon da ya zo daga Allah da manzan shi. An fahimta? Mannun yamunnu Allahu bihi ala man yasha'u min ibadihi. Wannan baiwa ce wadda Allah yake yin ta ga wanda ya so daga cikin bayin shi. Wannan fasli, jama'a, Ibn al-Qayyim ya kulla shi, shine fasli na ƙarshe na wannan littafi, don bayan ya gama kawo abubuwan kaf, sai ga cewa mai yiwuwa wani zai ce, kai, anya kenan ku musulmi kuna cewa yanzu duk waɗannan larurori da ake fama da su, ciwon ulcer, diabetes, abin da ya shafi kaza, ciwon hawan jini, abin da ya shafi ciwon naƙuda, abin da ya shafi zubar da jini, abin da ya shafi ciwon kai, abin da ya shafi migraine, sashin kai yana ciwo, ciwon ido, duk yanzu kuna cewa a cikin shirya Annabi? Sai muke cewa duka da ninkin baninkin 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 ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama zo da waɗannan. Ina fata an gane. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. In yana buƙatar ya magana a ciki, ya je nemi sani. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Waɗannan bayanan da nesu, ya kai ɗan uwa da ke kallo da saurare, na yi su ne a matsayin sharar fage dangane da bayanin fassara wannan aya da Allah maɗaukakin sarki ke cewa wa anzalna alaikumul manna wassalwa, mun saukar muku da man. To mannu ɗin nan nake so zan yi amfani da waɗannan kwanaki da zaka bibiyi wannan tafsiri wajen in fassara menene ake nufi da man ɗin. Kamar yadda na faɗi, malamanmu a ƙasar Hausa, Allah ya saka musu da alkhairi, suna fassara kalmar mannu da darɓa. To ita darɓa Ɗaya ne daga cikin abubuwa da ke zuba a jikin wasu nau'i na bishiyoyi waɗanda sun so su kama da kauci ko kuma sun so su kama da zuma, sai kaga ana ɗiba ana sha. Ba a jikin bishiya nau'i ɗaya ba ne, akwai nau'ukan bishiyoyi da yawa waɗanda suke zubar da darba. Malamanmu suna fassara alman da wannan darba ɗin. Wannan fassara daidai ce, ba kuskure ba ce, sai dai ina son ka gane fassara ce ta kusantar maka da ma'ana, domin ita darba ɗaya daga cikin nau'uka ne na alman, kamar yadda karatun nan nawa na yau da kuma waɗanda za su biyo baya zai bayyana. Ita man nau'i ne na abubuwa masu ɗimbin yawa, waɗanda daga ciki shine ni kuma na ɗauko misalin ɗaya a cikin wannan littafin zan yi bayani. Ita wannan da zan yi bayani ba darɓa ba ce, Bahaushe na kiranta daddawa. Ita ce wani nau'i ne na tsiro wanda yake ɓullowa galibi idan an fara yin ruwa. Da gwargwadon yadda ruwan sama ya rinka zuwa da yawan tsawa da kwaran kwatsa, to da gwargwadon yadda kuma wannan tsiro yake karuwa. Za ka gan shi ainihin yakan fito a bayan ɗaki galibi. Shi ba a shuka shi. A cikin bayanan nan da zan a cikin yau ko kuma kwanaki masu zuwa insha Allah, za ka ji malamai na kimiyya da fasaha a wannan zamanin sun yi iyakar ƙoƙari don su sami yadda za su rinka shuka shi, amma kuma abin ya gagara. An yi, an yi, yaƙi shukuwa. Malamai na Musulunci suka ce hakan ta faru ne, wallahu a'lam, domin baiwar Allah ta tabbata akan cewa yana daga cikin mannu ɗin. Za ka ji menene mannu. Baiwa ce ta Allah wadda ba kai noma ba, ba kai huɗa ba, ba taki, ba komai, abin ya fito kuma ya amfanar da kai, don ya tabbata baiwa ce. Wannan abin, kamar yadda na ce, da Hausa ana kiran shi daddawa, saboda in ka dube shi ya yi kama da ainihin daddawa ɗin. Da Turanci suna kiran shi da sunaye da dama. Daga cikin sunayen akwai truffle, daga cikin sunayen akwai mushroom. Waɗannan kaɗan daga cikin sunayen da a iya sani na na san Baturawa na kiransu da su. Da Larabci yana da sunaye da dama. Sunan da malamai na ilimin tibbu suke kiran shi da shi shine kam'a. Kam'a. Sai ce sabata anin Nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama annahu qal, ya tabbata daga Annabi, Annabi ya ce alkam'atu min alman. Ita kam'a daddawa. To in na ce daddawa fa, ba daddawar miya ba, dan kai ƙaramin Bahaushe ɗan zamani kar tunanin kai takaitu. Wato wannan suna suna ne daga cikin nau'ukan sunaye da Bahaushe yake kira mai harshen damo, wato kalma ce mai harshen damo. Daddawar miya ana ce mata daddawa, wadda ake yin ta da kalwa ko wani abu. To wannan daddawa ce, ana kiranta daddawa ne don samanta yana kamar yadda ake lailaye daddawa, don haka Bahaushe yake kiranta daddawa. Ina fata an gane. To shine sai malam yake cewa ya tabbata Annabi ya ce alkam'atu min alman, ita daddawa tana daga cikin almannu, waɗannan ainihin abubuwan baiwa da Allah ya saukar wa Bani Isra'il. Wa ma'uha shifa'un lil ayn, ruwanta yana maganin ciwon ido. To kun ji wannan hadisi. To sharhin wannan hadisi shine zai fito mana da abubuwa da yawa, don haka ku yi a hankali kuma ku bi a hankali, za ku ji komai game da abin da kuke buƙata insha Allah. Akhrajahu fi sahihaini, Bukhari da Muslim suka fitar da wannan hadisi a cikin littafin su. Bukhari ya fitar da wannan a wurare uku: lamba ta 4478, da lamba ta 4639, da lamba ta 5708. Muslim ya fitar da wannan hadisi a wuri ɗaya a lamba ta 2049. Annabi ya ce daddawa tana daga cikin baiwar da Allah ya yi wa Bani Isra'il, kuma ruwanta na maganin ciwon ido. Qala Ibn al-Arabi, al-Imam Ibn al-Arabi ya ce alkam'atu jam'un. In aka ce alkam'a ɗin, to jam'i ne. Wahidatu kam'u, idan guda ɗaya ce sai a ce kam'u, idan da yawa ne sai a ce kam'atu. Wa hadha khilafu qiyas al-arabiyya. Sai Ibn al-Qayyim ya ce to wannan ya saba ma ka'idar da ake yin jam'i a Larabci. Fa inna ma bainahu wa baina wahidihi atta, Domin tsakanin kaga jam'in da guda ɗayan akwai bambancin ta. Falwahid minhu bitta. A Larabci guda ɗaya ne ake wa jam'i da ta, a guda ɗaya ne ake mishi takuri ko? Kama a ce me? Kama a ce ƙaruratu, kwalba. To jam'i fa, kaga sai a ce ƙarurat ko ƙawarir. An fahimta? Ƙawarir. Ka gani? To amma a nan sai zama jam'in ne da ta, sannan guda ɗaya ɗin babu ta. Wa idza huzifat kana lil jam. Dan haka da an share wannan ainihin ta, sai ya koma ainihin jam'i. Sai ya ce wa hal huwa jam'un aw ismu jam'? Shin jam'i ne ma wannan ko kuwa sunan jam'i ne? Ma'ana shin daddawoyi kenan ko kuwa tattaruwar daddawa? Shine jam'i ne ko ismu jam'in? Duk wannan sai ya ce ala qaulaini mashhuraini, maganganu ne shahararru guda biyu a wurin malamai. Ya ci gaba da maganganu, wannan duk na lugha ne. Kika karanta sai ya ce wal kam'atu, ita wannan daddawa, takunu fil ardi min ghairi an tuzra, tana fitowa ne daga ƙasa ba tare da an shuka ta ba. Wa summiyat kam'a, abin da yasa ake kiranta kam'a da Larabci, ma'anar kam'a mai ɓuya, mai ɓuya shine ma'anar kam'a da tsuran Larabci. Listitariha, saboda ɓoyewa take. Wa minhu kam'u shahada, Balarabe yake ce kam'u shahada, wato ɓoye shaida. Idza sataraha wa akhfaha, idan wani ya ɓoye shaida sai a ce kam'u shahada ko kama shahada. Ina fata an gane, kama shahada ya ɓoye shaida, kama shahada ya ɓoye shaida. Wal kam'atu mukhtafiyatun tahta al-ardi. Yace abin da yake faruwa, ita wannan kam'a, daddawa ɗin nan, tana ɓoyewa ne a ƙarƙashin ƙasa. Dan inda za ka yi mamaki, gari ne zai waye kawai sai dai ganta ta fito har ta yi malafarta. An fahimta? La waraka laha, ba ta da ganye, wala saqa, sannan ba ta da ice. Wa maddatuha min jauhari ardin bukhariyin muhtaqin fil ardi, sannan kalar ta ɗaya da kalar ƙasa. Nahau sathiha yahtakinu bi bardi shita, idan ainihin launin ta ya fito sai ga ta saje da launin ƙasar da ta fito. Wannan wurin mai sanyi ne, sai ga ya dace da yanayin wurin. Wurin yana da ɗumi, sai ga ya dace da yanayin wurin. Ma'ana yadda wuri yake haka take fitowa sai ta saje, kwatankwacin kamar yadda wahainiya takan rikida. Wa tunammihi amtarur rabi', ruwan damuna da yake zuba mai yawa, in damuna ta take, to shi yakan sa ainihin wato irin wannan daddawa ta yawan fitowa. Fayatawallad, sai ta fitowa. Wa yandafi, ya ta bubbugowa, nahwa sathil ardi mutajassida, kaga ya cika bayan ƙasa birjik. Walidhalika yuqalu laha judariyul ardi. Dan haka Larabawa daga cikin sunayen da sukan kira ta, sukan kira ta baƙon dauro na bayan ƙasa. Me kake ganin baƙon dauro in ya fito a jikin yaro sai caɓa-caɓa ko? To hakan aka yi ruwa sai ta fito sai ta caɓa-caɓa. Don haka sai Larabawa sukan kira ta da wannan. Don haka ya zo cikin hadisi sahihi wanda al-Imam Ibn Majah da Ahmad suka ruwaito. Wata rana ta fito, sai Annabi ya ce su je su ɗiba su yi amfani da ita, sai suka ce baƙon dauro ne na ƙasa. Don wannan sunan suna gaya mata tun a jahiliya. Ba za su yi amfani da ita ba, sai Annabi ya faɗi musu wannan hadisi cewa tana daga cikin baiwar da Allah ya saukar wa Bani Isra'ila, kuma tana maganin ciwon ido. Yana daga cikin sababin zuwan hadisin. Za mu zo mu samu wannan karatun a gaba. Nisbatuha bil judari, abin da ya sa aka siffanta ta da baƙon dauro, fi suratihi wa maddatihi, ta yi kama da yadda baƙon dauro ke fitowa da kuma irin yadda baƙon dauro yake caɓa-caɓa a jiki. Li'anna maddatahu rutuba damawiyya, saboda baƙon dauro in ya fito caɓa-caɓa yake, ita ma sai ga ta yi caɓa-caɓa a bayan ƙasa. Tandafi'u inda tara'ru' fil ghalibi, baƙon dauro yakan fito wa yaro lokaci galibi sanda yake tasowa. Wa fi ibtida isti'la'il harara, a lokacin da zafi ya fara yunƙurowa, wa nama'il quwwa, da kuma ainihin wato lokacin da yaron yake ƙoƙarin haɗa ƙarfi na ƙuruciya. Haka a lokacin da damuna take fara fitowa, a zubar da ruwa mai yawa, ƙasa tana cikin ɗumi, ruwa ya je haɗu da shi, a irin wannan lokacin take fara fitowa.
Sai ce wahiya mimma yujad fi rabi', tana daga cikin abubuwan da ake samu a lokacin zubar ruwa sosai. Ya ake cinta? Sai ce wa yu'kalu nai'an wa matbuha, ana iya cinta a matsayin ɗanyarta, kuma ana iya cinta in an dafa ta. Kaji ko? Ana cinta ɗanyarta, ana kuma iya cinta bayan an dafa ta. Kaga wannan shi ke tabbatar maka da tabbatar ita mannu ce, cewa baiwa ce. Don duk abin da yake baiwa, to kuma aka ce dole sai an yi wata wahala zai ciyu, to kuma kaga ya zama akwai aiki kenan. Don haka ana cinta ɗanyarta, kuma ana iya cinta bayan an dafa ta. Wato sammi hal arab, Larabawa na kiranta suna da nabatar ra'adi, nabatar ra'adi. Wani lokaci kuma ku kiyaye, nabatal ardi, tsiro na tsawa, saboda yana yawan fitowa in ana tsawa. Wani lokacin kuma ku ji Larabawa suna kiranta banatul ardi, ka canza yadda ɗigon yake. Nabat tsiro, to banat duk Larabawa suna kiranta 'yan matan kwaran kwatsa, wato in kwaran kwatsa tsawa ta yawan sauka sai su fito. Suna kiranta banat, suna kuma kiranta nabat. Ina fata an gane. Li'annaha takthuru bi kasratiha, saboda wannan tsiro yana yawan fitowa in ana yawan tsawa. Wa tanfatiru anha al-ard, ƙasa tana yawan tsatsagewa. Wa hiya min at'imati ahli al-bawadi, na daga cikin abincin da mutanen ƙauye suka fi ci. Wa takthuru bi ardil arab, yana yawan fitowa a ƙasar Larabawa, haka ƙasashen Suriya, haka ƙasashen Masar. Ina fata an gane. A ƙasashen Turai, ku kiyaye wannan bincike ne da na yi, a ƙasashen Turai a yau ta fi fitowa a ƙasashen Faransa da ƙasashen Italiya. A waɗannan ƙasashe daga cikin yankin Turai suka fi fitowa. Wa ajwaduha, mafi kyau daga cikin irin wannan daddawar, ma kanat arduha ramliya, inda ya zama ƙasar tana da yawan rairayi. To ƙasar da take da yawan rairayi, to idan daddawa ta fito a ciki to ta fi kyau. Qalilatul ma, wadda take da ƙarancin ruwa wanda yake taskantuwa a ƙasa. Ku kiyaye wannan. Sai ce wahiya asnafun, ita daddawa ɗin iri-iri ce, ba iri ɗaya ba ce. Minha, daga ciki, sinfun qattalun, akwai wanda an ci yana kisa. Ku kiyaye, dan kar ka ji an ce ana ci ɗanye, ka je gobe ka gabza. Shi yasa za mu zo mu kawo muku ka'idoji. Shi yasa na ce kar ka rubuta wata tambaya tukuna, ka haƙura sai ka ji na yi landing daga karatun nan, dan karatun zai zo ya fassara kanshi. Ta iya yiwa ka ce to abin da ya zama baiwa ne kuma me yasa daga ciki yake kisa? Ka yi haƙuri, akwai amsa. Amma dai abin da ake ce maka nau'i nau'i ne, daga ciki akwai wanda yake kisa. Kun ga wannan hadisin da muke sharhi, Abdullahi da Saleh, ‘ya'yan Ahmadu bin Hambali, suna yara sai suka karanta hadisan. Suna karantawa irin ɗan takifanci na ustazu, ba su je sun tambayi malaminsu ba, babansu, sai suka je suka ɗauka, sai suka matsa ruwan a idonsu. Kwana da kwanaki sai suka daina gani. Ba su bincika ba ya ake amfani da shi. Annabi ya faɗi, amma yaya? Sai masana su za su ce ga yadda. An ce maka zuma na maganin ciwon ciki, ya ake shanta? Sai ka tambayi masana. An ce maka Panadol yana maganin kaza, sai ka tambayi masana. Ko kun fahimta? Don haka 'ya'yan Imamu Ahmad ne da suka karanta wannan hadisin kawai shikenan sai suka ɗauka, sai suka matsa a ido, sai daina gani, sai matsa ɗayan, sai daina gani. A Salihu, yaya kana ga ice a kai ni ma ice. Lokacin kuma aka nemo Imamu Ahmad. Dole yanzu ne za a nemo malami ya fatawa, ya za a yi? Saboda haka ku kiyaye, daga ciki akwai nau'in da yake kattalun, mai kisa ne. Ya ake gane shi? Sai ya ce yadribu launuhu ilal humra, shine wanda yake ja, zaka gan shi jaja jaja, don ka ci shi yana kisa. Yahduthu li ajlihi al-ikhtinaq, yakan shaƙe mutum, yakan makara mutum. Idan mutum ya ci shi kawai sai ji makara ta kama shi, daga nan sai wala kiri, sai lahira. Wa hiya baridatun ratba fi darajati thaniya radi'a lil ma'ida. Idan ka ci yakan cutar da uwar hanjinka. Sannan bati'atul hadm, Ciki baya iya narka shi, in ka ci shi baya iya narkewa, kamar ka ci cingan. Ka san galibin ka ci cingan yaya, akwai matsala. An gane? Wa idza udminat wa awrathatil falunja qaulanj, idan aka ci yakan haifar da ainihin murɗewa uwa hanji, wa sakka, da kuma kirci, ƙuraje su fito maka a jika kai ta susa, wal falij, da kuma jiri, yakan haifar da jiri, waji'ul ma'ida, da kuma murɗewar ciki, wa asril baul, yakan hana fitsari zuba in ka ci. Warratba aqall dararan min al yabisa, sai dai kuma ɗanyen ya fi sauƙin cutarwa fiye da busasshen. Busasshen baya cutarwa kamar yadda ɗanyen yake. Wa man akalaha, duk wanda zai ci, ga shawarar masana, falyadfinha fi tin, ya samu taɓo ya ainihin saka a ciki. Arratab, ɗanyen taɓo ya saka, bayan kwana da kwanaki in ya gama sanyi, taɓon ya gama kashe harara, zafin da ke cikin shi. Sannan wa yaslaquha bil ma, ya ɗumama da ruwa, wal milh, ya kawo ainihin gishiri ya sa, wasa'atar, ya kawo labsir ya sa, in ba labsir ba ya samo ainihin abin nan, menene, garafuni, ganyen garafuni, ya samu ganyen garafuni ya sa in zai dafa. Wa ya akuluha bizait, sannan in ya zo ci ya ainihin sanya mai kamar man gyada, wattawabilil harra, da kuma yaji wanda yake mai zafi. Kun ji hanyoyin da ake ci in har zaka dafa shi ɗanyen shi ka ci shi, kaji yadda ake. Sai ce li'anna jauharaha ardiyyin ghalidh, saboda irin ainihin wato sinadaran da ke jikin ƙasa to yana tattare da shi, kuma ƙasa an san tana da sinadari wanda yake mai kaushi. Ɗanɗana ƙasa ka ji, tana da daɗi, tana da sauƙin haɗiya. To waɗannan irin components, waɗannan sinadaran na ƙasa haka yake biyo jikin wannan daddawa. Sannan wa ghidha'uha radi, cin wannan abun ba shi da daɗi, ina fata an gane. Lakin fiha jauharun ma'i latif yadullu alaihi khiffatuha, sai dai kuma da yake akwai ɗan ruwa-ruwa a ciki, to shine wani lokacin yake da sauƙi. Wal iktihalu biha nafi'un, idan mutum ya yi tozali da shi yana amfanarwa in ya sa a ido, min da'afil basr, in yana fama da raunin gani, warramdil har, idan yana fama da ainihin hakiya mai zafi. To duk kun ji waɗannan ƙa'idojin ko? Malamai ne suke maganganu, ka tsaya an ka bi su a hankali za su zo su faɗa maka ya ake amfani da su. Dan kar ka ji an ce ana amfani ana ɗigawa, shine su Abdullahi suka yi da su Salihu, an gane, suka ɗiga shine suka samu matsala. An fahimta jama'a? Wa qad i'tarafa fudala'ul atibba, ƙwararrun masana daga cikin likitoci su kansu sun yi furuci bi anna ma'aha yajlul ayn, cewa ruwanta ita wannan daddawa yana wanke ido, ido yayi fes. Wa mimman zakarahu almasihi, al-imam al-allamatu almasihi ya faɗi wannan a cikin littafin shi, wa sahibul qanun, da kuma ainihin as-sayyidur ra'is mai littafin alqanun, wa ghairuhuma, da wasu ainihin malaman kamar ainihin waɗanda Ibn al-Qayyim zai zo ya faɗi a nan gaba. Jama'a, kun ji wannan magana, ɗan yi haƙuri malam, ai shi yasa na ce ku yi haƙuri tukuna. Duk mai tambaya ku yi haƙuri tukuna. Idan aka gama darasin zaka ji kana da tambaya ko kuwa, ku dai yi haƙuri. Waɗannan yanzu zaka ji ya faɗi ga abu ne Allah ya saukar da su a matsayin baiwa, amma kuma kai yanzu nan da aka karanto sai ka ji cewa mafi yawancin abin aka yi amfani da shi matsala ne. To zai bayyana maka, ka kwantar da hankalinka, ka yi haƙuri. Wa qawluhu sallallahu alaihi wa alihi sallama. To fassarar magana annabi wadda ita ce aka zo fassarawa, sharar fage ne yayi duk maganganun da muka karanta. Yanzu ne za a fassara magana ta annabi da ya ce alkam'atu minal man, ita daddawa tana daga cikin baiwa da Allah yau bani Isra'ila. Wannan magana fihi qaulan, tana da maganganu guda biyu da malamai suka yi. Ahaduhuma, ɗaya daga ciki, annal manna alladhi unzila ala bani Isra'il lam yakun hadha al faqat. Ka sani da cewa malamai suka ce magana farko, ita wannan mannu da Allah ya saukar wa bani Isra'ila ko, to ba ita ce wannan daddawar kadai ba, ba wannan daddawar ce kadai ba, bal ashiya'un kathira, abubuwa ne da yawa Allah ya saukar musu.
Manna Allahu alaihim biha minan nabati alladhi yujadu afwan, wanda yake suna daga cikin abubuwa masu yawa na tsirrai waɗanda Allah ya saukar musu. To ita wannan daddawa tana ɗaya daga ciki ne. Yujadu afwan, wanda ake samun shi kyauta, min ghairi sin'a, ba tare da ka noma ba, wala ilajin, ba tare da ka sa taki ba, wala harsin, ba tare da ka je ka yi girbi ba. Afwan shine ma'ana afwan, haka ake samu a banza, haka siddan. An gane? Sai ce fa innal manna, domin ita kalmar mannu ɗin nan masdarun bi ma'anal maf'ul, masdari ne na sunan abin. Manna ya munnu mannan, amma ma'anar shi maf'ul, ma'ana baiwa ko to abin yin baiwa, ai mamnunun bihi, wato abin da Allah ya musu baiwa. Allah ya saukar musu da waɗannan abubuwa ne na baiwa. Fa kullu ma razaqahu Allahu al-abda, duk wani abu da Allah ya arzurta bawa, afwan bi ghairi sababin min kasbin minhu, wanda bawa ya same shi haka siddan, bai yi wani aiki ba, wala ilajin, bai yi wani noma ba, bai sa taki ba, ba girbi, ba komai, fa huwa mannun min Allah ta'ala alaihi, to baiwa ce wadda Allah ya mai. Li'annahu lam yushbih kasbal abdi, domin bai yi kama da wata wahala ta bawa ba, walam yakdirhu ta'abun, sannan wani ƙwazo wanda zai gajiyar da bawa bai gabata ba, al'amal, fa huwa mannun mahadun, dan haka baiwa ce tsantsa. Yanzu Ibn al-Qayyim a nan fa duk bayanin da yake maka ko yana son ya bayyana maka ne da Allah ya ce wa anzalna alaihimul man, alaikumul man ko, to mannu din yana son ya ce maka ba tsiro ɗaya ba ne, tsirrai ne da yawa Allah ya saukar musu a matsayin baiwa. Don haka wannan da muke sharhi ɗaya ne daga cikinsu, ba shi kenan ba. Sai ce wa in kanat sa'ira na'amihi, ko da ike sauran ni'imomin Allah ma mannan minhu ala abdihi, baiwa ce Allah yau bayin shi, amma fa khassa minha ma la kasaba lahu fihi, sai Allah ya keɓe waɗanda bawa bai yi wata wahala ba, su sai ya kira su baiwa. Wala san'a bismil manni, bawa bai yi wani aiki ba, sai Allah ya kira waɗannan a matsayin su ne mannu, baiwa. Fa innahu mannun bila wasitatul abd, domin wannan baiwa ce ta faru ba tare da wani ƙwazo da bawaye ba. Wa ja'ala subhanahu qutahum, to sai Allah mai tsarki ya sanya wannan shine abincin Bani Isra'il. Kun gane? Bitti a lokacin da suka shiga cikin ɗimuwa a cikin wannan rairayi da Allah ya je ya aje su bayan an tsallakar da su daga Fir'auna. Kun fahimta jama'a? Sai Allah ya sanya abincinsu ya zama alkam'atu, ita ce wannan daddawar. Wahiya taqumu maqamal khubz, an ba su ita ne a matsayin ita ce kamar biredi. Ku kiyaye, ita ce kamar matsayin biredi. Wa ja'ala udumahum, sai zama mahaɗin wannan biredin asalwa, shine wannan nama na waɗannan salwa na 'yan shila. Ina fatan kun fahimta. Wahiya taqumu maqamal lahami, dan haka naman 'yan shilan nan sai zama shine matsayin nama. Wa ja'ala hulwahum, sannan sai zama alewa, abubuwan zaƙi da za su rinka ɗiba kuma, at-tull alladhi yanzilu ala al-ashjar, yayyafi da yake sauka akan bishiyoyi, yaqumu lahum maqamal hulwa, shine yayyafin in ya sauka sai kuma ya rinka juyewa yana zama ainihin a matsayin alewa wanda suke cira daga jikin ainihin bishiyoyi, shine darba ɗin. Don haka in ka fahimci wannan bayanin, ku natsu da kyau. Kenan yanzu ka ga alkam'a, alkam'a ɗaya daga cikin nau'i ne na tsirran. Sannan kuma ita darba, darba ita kuma tana fitowa ne a jikin bishiyoyi, suna ɗiba suna sha a matsayin kamar alewa, kamar abin zaƙi. Amma dukkansu a matsayin menene? A matsayin mannu. Kaga yanzu mun ji kenan a ƙarƙashin fassarar nan nau'i biyu na mannu. Ita wannan daddawa tana daga ciki, sannan kuma ita darɓa ɗin tana daga ciki. Kaga ka fara fahimtar kenan ashe fassara mannu da darɓa, to an ɗauki misali ɗaya ne daga cikin misalan mannu kawai an fassara. Haka kuma fassara mannu da daddawa, kam'a, shi ma an ɗauki ɗaya daga cikin misalai ne na mannu an fassara. To a irin ilimin tafsiri da muke magana haka ko, to daidai ne, ba kuskure ba ne. Ko kun fahimta jama'a?
Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Don haka sai ya ce faka mula a ko aishuhum, don haka sai rayuwarsu ta kammalu. Ina fatan kun fahimta. Kun ga na farko ga biredi, shine ga abinci mai nauyi, sannan ga me? Ga ainihin nama, sannan ga me? Ga kuma alewa, sweet. Kaga in rayuwa ta haɗu haka ko, to abubuwa da yawa sun haɗu. To bari ka gane daga cikin hikimar ane ana tafiya. Wannan da ke hannuna, jama'a, na daga cikin misalin ita wannan kam'a ɗin. Kaga yadda ake mata a zamani. Wani kamfani ne a ƙasar Malaysia wanda in Allah ya so nan da 'yan shekaru 1 ko 2 ko watanni, idan wannan famasi namu na nan ya fara aiki, za a rinka samun irin waɗannan magungunan a ciki. Don na yi wa famasi ɗin rijista da wannan kamfanin. Zan baka website ɗin, kai ma za ka iya zuwa kana da famasi ka je. In ma baka da famasi, za ka iya zuwa kai rijista, kai ma ka rinka zuwa ƙasar Malaysia kana tahowa da shi. In ba haka ba, sai ka rinka tura musu kuɗi suna ainihin turo maka. Wannan na daga cikin gari busasshe na ita wannan kam'a ɗin, wannan daddawar. Ka ganta yanzu, kaga yadda take ɗin nan a haka. To yanzu a haka, daga ƙarshen darasin nan zan zo in faɗa maka a haka. Yanzu in aka zo sai a faɗa maka misalin yadda za a yi wasu amfanin, ba kowanne ba. Don yanzu haka na baka ita, e ga ta an baka ita ce. Yanzu nan ba ta da wannan illar ta in ka ci za ka mutu, ba ta da shi. Ba ta da wannan illar na in ka sa a ido za ta makantar da kai, ba ta da shi. To amma ya za a yi a yi amfani da ita? Sai an koya maka. To in kai haƙuri, a ƙarshen darasin nan duk za mu zo da bayani. To da yake wannan kamfani ne na malamai masana a ƙasar Malaysia, sai suka fitar da irin ingredients, irin sinadaran da ke cikinta, ko irin components, sinadaran da ke cikinta. Wato ba an sa mata komai ba ne, ita ce zalla a nan. Aka shanya ta, ta bushe, aka sarrafa ta. Za mu faɗi a cikin karatun nan, za ka ji yau shekara 700 Ibnul Qayyim ya faɗi yadda za a sarrafa ta, yadda aka yi wannan sarrafawar sai ta koma kamar haka, to ba za ta cutar ɗin ba. Amma fa kaji a nan da farko yana ce maka kaji za ta kashe ka, za ta murɗe maka ciki, za ta huda ka, eh. To amma kaga gashi na haɗiya, ka ganni lafiya kalau. An fahimta, jama'a? Daga cikin abubuwan, idan kai ɗan boko ne wanda kai ko health science ko kaza kaza, gashin ka karanta za ka ga a ciki akwai energy, akwai protein, akwai calcium, akwai carbohydrate, akwai duk wasu sinadarai da ake nema na gina jiki da lafiya akwai a ciki. Amma fa ita ce 100% nan, ba an haɗa ta da komi ba ne. Sannan ana haɗe-haɗen magunguna a yau da yawa da ita wannan da ka gani. Ni kaina da yawa nakan haɗa wa wasu wasu magunguna da ita. Sai dai kuma don Allah zan ba da uzuri irin uzurin da na bayar a karatun Sarimul Battar shekara 16 da ta wuce. Ni ba mai ba da magani ba ne, kar ka ji wannan ƙasar ka taho. Ba mai ba da magani ba ne, za ka samu failure. Ka bar makarantar Darul Hadisi, in ta gama haɗuwa za ta zo za ta yi maka wannan services ɗin. A cikin makarantar nan akwai asibitin musamman na irin waɗannan ayyukan, har da wurin kwantar da mara lafiya. Amma ni yanzu ka taho gidana, wallahi ko sallama kai ba zan fito ba, ni ba mai ba da magani ba ne. Amma Darul Hadisi ita ce cibiyar musulunci, ita ce gidan sarkin musulmi. To duk musulmin yana da matsala zai taho in ta gama haɗuwa. Amma gidana ni gidana ne. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Allah ya taimaka. Ina fata an gane. Saboda haka jama'a, ku ji wannan da kyau. Idan kun fahimci waɗannan bayanan da kyau, to kun ga nan yanzu gabana, kun ga wannan magani ne daga cikin irin waɗannan magungunan waɗanda ake haɗawa na ulcer, na diabetes, na hawan jini, duk daga Malaysia muka taho da shi. Yanzu kaga wannan maganin magunguna ne na cututtuka masu yawa waɗanda suke damun mutane yau a Najeriya. Amma a ciki an ɗibi garin wannan daddawa alkam'a ɗin an zuba a ciki. Haƙiƙa ita ce ma abu mafi yawa a ciki a nan, banda wasu ganyayyaki. Don haka Wannan kaganta tana maganin ulcer, tana maganin diabetes, tana maganin hawan jini. Kaji wannan? To kuma tana maganin tuberculosis, tarin fuka, tana maganin cutar kanjamau. To amma ya ake yi? Ka bari sai Darul Hadisi ta haɗu. Amma kaka to wurin Albani, Albani bai da magani, ba mai baba da magani ba. Ka bari in Darul Hadisi ta haɗu sai ka to kai tsaye. Amma in ka to wurina zan ce maka hands up, ban sani ba, ba na yi. Amma in Darul Hadisi ta haɗu, ita ce cibiyar musulunci, mu musulmi ne. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Jama'a, kun ji kaɗan daga cikin waɗannan bayanan ko? Website da nake cewa jama'a, gashi, sai kun ɗan bani coci lafa, kun san duhu nan ya ɗan fara. An gane ko? Yawwa, gashi www d d wanda ake rubuta Dauda da shi amma small letter, X X wanda ake rubuta express, X ba S ba, X, sannan N, sannan sai ka rubuta 2 2 ta 1 2 3 2, sai kuma ka rubuta U, sannan sai ka sa .com, www.dxn2u, dxn2u.com. Idan ka duba za ka ga ɗimbin bayanai, ba a kan wannan abun ba kaɗai. Kamfani ne waɗanda wasu bayan Allah masana suka kafa a ƙasan Malaysia. Irin waɗannan magungunan, ba kuma irin wannan magani da kake gani ana cewa na Chinese ba, ba irin shi ba. Wannan kamfani ne na musamman don waɗannan ayyukan, irin waɗannan abubuwan da Annabi ya ba da fatawa a kansu. Su ne malamai ne 'yan boko suka kafa kamfanin, suke tabbatar da su a aikace. An fahimta? Kamar yadda a nan Darul Hadith mu ma muna da na'urorin da za mu iya maka bincike da tafasa, tafasa wannan taka ko kargo ko darbejiya, sai a sussuke ta, sai ga an mai da ita irin haka a Darul Hadisi wata rana insha Allah. Ban ce maka gobe ba, ban ce maka wuri na ba, dan kaka to in ce maka ba ni bane, ka ce ba kai kai wa'azi ba, zan ce ni ne wa'azi, amma ni daban, Darul Hadisi daban. Ni ma ɗalibi ne a makarantar, amma ita makaranta ita ce malama. Allah ya taimaka. Saboda haka ku kiyaye wannan da kyau jama'a. Waɗannan suna ɗaya daga cikin misalan kaɗan insha Allah. Don haka waɗannan magungunan zan bar su a nan har ran da za a ƙara shi wannan karatun, saboda in ne maka misalin ya ake amfani da wannan. Ina fata an gane. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Daga nan ne za ka gane haƙiƙanin baiwar da Allah maɗaukakin sarki wa Bani Isra'ila. Bayan da Mala ya gama wannan sai ya ce wa ta'ammal qaulahu sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kai mai karatu, ya kai mai saurare, ka tsaya ka kula da magana Annabi da ya ce alkam'atu minal man, alkam'a minal man, da ya ce daddawa tana daga cikin almannu allazi anzalahu Allahu ala Bani Isra'il. Kun ji asalin cikakken hadisin. Alkam'a tana daga cikin mannu da Allah ya saukar wa Bani Isra'il. Faja'alaha min jumlatihi. Kaga sai Annabi ya sanya ita kam'a ɗin daga cikin jumillar mannu, domin a cikin hadisin bai cewa ya alkam'atu hiyal mannu ba, cewa ya minal manni, tana daga ciki kenan, ba ita kenan kadai ba. Shine ya ce faja'alaha min jumlatihi, sai Annabi ya sanya ita kam'a tana daga cikin jimillar ainihin abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ainihin wato kiraye ta da cewa baiwar da Allah ya musu. Wa fardan min afradihi, tana ɗaya daga cikin ɗaiɗaikun baiwar. To sai malam ya ce wattaranjabin. To taranjabin da Larabci ko ita ce darba. To darba kuma allazi yasqutu alal ashjar, wadda ke sauka akan bishiyoyi, nau'un minal manni, ita ma nau'i ce daga cikin mannu ɗin. Kuna ƙara fahimta ko? Thumma ghalaba isti'malul manni alaihi. To amma daga baya sai ya rinjaya ita wannan darba ita ake kira da mannu ɗin urfan hadithan.
Ya zama wannan shine abin da aka sani, amma daga baya. Amma a farkon musulunci taranjabin ita ce darba. An fahimta? Mannu kuma an san cewa ita taranjabin ɗaya daga ciki ce, amma daga baya sai aka koma ana fassara taranjabin da cewa kawai darba. Don haka za ku ga, ku karanta tafsirin Jallalai, ku karanta tafsirin Abubakar Gumi, Raddul Azhan, duk za ku ga in suka zo fa'anzalna ko fa'anzalallahu fa'anzalna alaikumul manna wassalwa, sai muka saukar muku da alman, sai ku ga sun sa taranjabin. In ka koma fassara Hausa kawai sai ga sun sa darba. To wannan urfi ne hadith, amma yanzu da yake tafsirin Qur'ani muke muna bayani, dole ne a tsaya a fito da abubuwan da gwargwado yadda mutane za su fahimta. Kada tunaninka ya matse akan cewa in aka ce mannu darba ɗin ake nufi. A'a, mannu ɗin tana da abubuwa da yawa, darba ɗaya daga ciki ce. Sannan ita wannan daddawa, kam'a, mushroom, ɗaya daga ciki ce. Kuna fahimta jama'a? Yawwa, shine yake cewa wa ta'ammal, bari in sake karanta muku don ku lura ɗin. Wa ta'ammal qawlahu sallallahu alaihi wa sallama, ka tsaya ka lura da magana annabi da ya ce alkam'atu min alman, ita kam'a daddawa tana daga cikin almannu allazi anzalahu Allahu ala bani Isra'ila, wadda Allah ya sauka wa bani Isra'il. Faja'alaha min jumlatihi, sai annabi ya sanya ita wannan darba, ai ita wannan mannu, ita wannan kam'a daga cikin jumillar mannu ɗin. Wa fardan min afradihi, kuma ya sanya ta ɗaya daga cikin ɗaiɗaikun mannu ɗin. Wa taranjabin, to ita ma taranjabin wato darba, allazi yasqutu alal ashjari, wadda take sauka akan bishiyoyi ana ɗibarta kamar yadda ake ɗiban zuma, nau'un min almanni, ita ma nau'i ne na daga almannu ɗin. An fahimta jama'a? Har yanzu a nan Zaria ko a Kano ko a Sakkwata akwai bishiyoyin da in ka je ka samu Bahaushe ka tambaye shi wacce bishiya ce ake samun wasu abubuwan zaƙi haka ana ɗiba, ba 'ya'yan itatuwa ba fa, a tsakanin ganye ko tsakanin reshe sai a rinka ɗiban wani abu mai zaƙi ana sha. Ba bishiya ɗaya ba ce, bishiyoyi da yawa suna daga ciki. To abin da karatun nan ke koya maka, in ka ga wannan bishiyar, ya kuke kiranta a garinku kaza, to tana daga cikin bishiyoyin da Allah ya sauka wa bani Isra'ila. Ko kun fahimta? Don haka kaga kenan za ka fahimci ashe mannu ɗin suna da yawa. An fahimta jama'a? Sai malam yake cewa thumma ghalaba isti'mal al-manni alaihi, to daga baya sai aka koma sunan ainihin taranjabin darba sai ya rinjaya, da an ce mannu kawai sai a ce shi ake nufi, amma urfan hadithan, wannan sunan suna ne wanda daga baya ne ya faru haka, amma a da taranjabin daban, kam'a daban, amma dukkan su ƙarƙashin mannu suke. Jama'a kun ji fassara ta farko ta hadisin ko? Wal qawlu Thani, fassara ta biyu, annahu shabbaha al-kam'a bil manni. Fassara ta biyu da malamai suka yi, suka ce annabi ya kamanta ita alkam'a, ita wannan daddawa mushroom, ya kamanta ta bilmanni da irin wannan baiwa almunazzal minas sama, wadda ta sauka daga sama ga bani Isra'il, li'annahu yujma'u, domin ana tattara ta ita wannan ainihin wato abin nan ɗin kam'a ɗin, kun fahimta? Ya zama ana tattara ta min ghairi ta'abin, ba tare da wata wahala ba, wala kulfa, ba tare da sai kayi wani tasarrufi ba, wala zar'in, ko haka ne, bizirrin, ba tare da an yi nomanta da wani ainihin wato fatanya ko magirbi ba, wala sukuin, ba tare da an shayar da ita ruwa ba. Jama'a kun fahimci waɗannan karatun da kyau? Fassarar nan ta biyu ta waɗannan malaman, su kuma abin da suke cewa ita daddawar ko a wannan fassara in ka fahimta da kyau, ita ba ta daga cikin almannu ɗin, amma annabi ya kwatanta ta da mannu ɗin ne don ka fahimci almannu ɗin, don ita mannu ɗin ana ɗiban su ne haka siddan, to ita ma kam'a ɗin haka siddan. A ƙarƙashin wannan fassarar ta ƙarshe, to kam'a ba nau'i ne na mannu ba, to wannan fassarar mai rauni ce.
Ingantacciyar fassara ita ce guda biyu, wato malamai sun rabu biyu wajen fassara wannan hadisin. Wasu suka ce ita kam'a da Annabi ya ce minal manni, to yana nufin nau'i ne na man. Wasu kuma suka ce a'a, yana nufin misalin kam'a misalin mannu. Kamar mutum ya ce maka, "Don Allah menene biredi?" Sai ka ce mishi, "Baka san biredi ba?" Sai ya ce eh. Sai ka ce mishi, "To ka san fanke?" Sai ya ce ya sani. Sai ka ce mishi, "To fanke ne." Yanzu me kake nufi? Kana son ka kamanta mai ne, amma baka nufin keke da keke da biredi da fanke abu ɗaya ne, amma kana son ka kusanto mai ne. To wannan ita ce fassara su ta biyu, amma ita wannan fassara mai rauni ce. Ingantacciyar fassara ita ce ta farko. Ita wannan daddawa nau'i ce daga cikin nau'in mannu da Allah ya saukarwa da Bani Isra'il. Bayan da ka sha waɗannan jawabai daga babban malami Ibn al-Qayyim, yanzu zai tsallaka domin fayyace maka tambayar da ta iya yiwa ka yi. Za ka iya ta iya yiwa ka ce, "Ala gafata malam Ibn al-Qayyim, wannan baiwar da Allah ya wa Bani Isra'ila kuma ita ce kace in an ci za a mutu, ita ce kace kuma in an ci za ta murɗa ciki, za ta hana fitsari, ita ce za ta hana zubar kashi, don har kashi tana hanawa in ka ci ta, za ta ƙulla cikinka ka kasa kashi, ka kasa fitsari, ciki ya murɗe, ka rinka ganin abubuwan mamaki suna faruwa ga jiki. To me yasa ga ta kuma ka ce baiwa ce?" Kun ga akwai kamar tufka da warwara ko? To ka saurare shi. Sai ce, fa in qulta, da za ka ce, fa idza kana hadha sha'anul kam'a, algafarta malam, idan dai wannan ita ce irin daddawar da kake faɗi, fama balu hadha darar fiha? In dai wannan ita ce irin wadda Allah ya sauko Bani Isra'ila, Allah ya ce su ci su sha, eh, to me yasa kuma ka bayyana cewa tana irin wannan cutarwar? Wa min aina ataha zalika? Ta ina wannan cutar ta zo mata, tunda daga baya kenan abin ya same ta? In da haka take da lafiya, a ci ta zama alheri, me yasa daga baya take cutarwa? To jama'a ku saurara, a nan ne za ka gane irin yadda karatunmu yake mu salafiya tun da da yanzu. Za ka ji karatu ne nan na tibbu, amma zai koma zai zama kuma tauhidi. Haka muke mu, ko luga muka ko na hauruwa zai muka zo karantar da kai shi, kaga dai su Aliyu Jarim, to zaka ji mun bige da tauhidi. Zaka ji nan yanzu garin ya amsa maka wannan tambayar da kake ko, zaka ji an koma tauhidi. Kuma in Allah ya so, a cikin nan ko zaka ji solution to Nigerian problem, zaka ji mafita ga matsalolin duniya a ciki. Bari ka ji. Sai ya ce, fa'alam, ka sani, annallaha subhanahu, Allah wanda yake da tsarki, atqana kulla shay'in sun'a, da ya halicci komai ya yi komai kyakkyawa ne, wa ahsana kulla shay'in khalqa, kuma komai da Allah ya tashi halitta shi, ya halitta shi ne kyakkyawa. Ba wani abu a wurin Allah wanda Allah ya halitte shi mummuna ko mugu, babu. Don haka fahuwa inda mabda'i khalqihi, a farkon halittar wannan halitta da ka ji mune magana ko, wannan daddawa, wannan mushroom ko, to bari'un min al'afat, ta kuɓuta daga duk waɗannan cututtuka, wal ilal, da waɗannan illoli. Tamul manfa'a, tana da cikakken amfani, lima huyyi'a, don abin da aka tattale ta don ta yi, wa khuliqa lahu, da kuma dalilin da yasa Allah ya halicce ta ko, to tana da cikakken amfani. Don haka kaji a lokacin da aka halicce ta ko, da aka halitta Bani Isra'il, lafiya kalau suke ci, ba ta yi musu wannan cutarwa, ba murɗewa, ba ciwon ciki, ba hana kashi, ba hana fitsari. Wa innama ta'ridu lahu afat, wannan cututtukan sun zo mata ne ba'da zalika bi umurin ukhra, da wasu al'amura da suka same ta, min mujawaratin, na maƙwabtaka. Zaman wannan tsiro da wasu abubuwa munana su suka ja mata haka, a imtizaj, ko kuma imtizaj, cuɗanyuwarta da wasu abubuwa, au ikhtilat, ko kuma haɗuwarta da wasu tsirrai, au asbabin ukhra, ko kuma wasu sabubban daban, taqtadi fasadahu, waɗanda waɗannan sabubban su suka hukunta ɓacinta.
Falau turika ala khilqatihi, wannan tsiro na daddawa da an batta a yadda Allah ya halicce ta al'asliya na asali, min ghairi ta'alluqi asbabil fasadi bihi, ba tare da sabubban barna da lalacewa sun haɗu da ita ba, lam yafsid, da ba ta ɓaci ba balle ta ruɗa cikin kowa. Kuna ji wannan jama'a? Wa man lahu ma'rifatun bi ahwalil alam. To malam zai fara amsawa, sai ya ce duk wanda yake da cikakken ilimi game da halayen duniya wa mabda'iha, da kuma farkon yadda duniya ta fara, ya arifu, zai san cewa anna jami'al fasadi fi wujuhin, dukkan barna da kaga ta faru a duniyan nan ko, to ta faru ne ta wasu fuskoki daban daban. Wato ku duba yanzu kamar mu mutane, kuna ji, mu mutane akwai yanayi ne da ya faru na barna a cikin wannan duniya wanda ya haifar mana da wasu abubuwa da suka faru a cikin halittarmu. Amma ba haka Allah Maɗaukakin Sarki asali yadda ka ga halitta a yanzu ko, ba haka Allah ya halicce mu ba. Sanda Allah ya halicci mutane, dogo ne Annabi Adam kamu 60, faɗin ƙirjin shi kuma kamu 40. To me yasa halitta ta raguwa zuwa haka? Me yasa aka samu wasu munana? Me yasa aka samu wasu miyagu? Me yasa aka samu wasu ba sa fara'a, suna da mugun hali? Malam yake cewa wasu abubuwa ne da suka faru a duniyan nan. An fahimta? Wa nabatihi, da kuma wasu abubuwa da suka faru ga tsirrai na wannan duniya, wa hayawanihi, da kuma dabbobi na wannan duniya, wa ahwali ahlihi, da kuma halayen mutanen da suke rayuwa a duniya, hadithun ba'da khalqihi bi asbabin iqtadat huduthahu. Halayen mutanen da ke zaune a duniya da ya sauya shine ya samar da sauyi a cikin halittun Allah da gwargwadon sabubban sauyuwar waɗannan halaye na mutane. Walam tazal a'malu bani Adam, ayyukan 'yan adam ba su gushe ba. An fahimta jama'a? Wa mukhalafatihim lirrusuli, da saba wa manzanni da 'yan adam suke, ta haduthu lahum min al-fasad al-am wal khas, da gwargwadon yadda 'yan adam ke saba wa manzanni, da gwargwadon irin yadda Allah ya rinka haifar musu da barna ta gaba ɗaya, kamar hallaka Adawa da Samudawa, da kuma ta wasu mutane da Allah yake ɗora wa cututtuka ɗaiɗaiku da gwargwadon ɓannarsu. Ma ya julubu alaihim min al'alam, na raɗaɗi da cututtuka, wal amrad, da rashin lafiya, wal asqam, da cuwurwuka, wal tawa'in, da annoba, wal quhut, da kuma rashin ruwa, wal judub, da kuma ainihin fari, wa salbi barakatil ardi, da kuma cirewa ƙasa albarka, wa thimariha, da 'ya'yan itatuwa, wa nabatiha, da kuma tsirrai, wa salbi manafi'aha, da kuma cire amfanin da ke cikin ainihin amfanin gona, au naqsiha, ko kuma rage su, umuran, an gane, au nuqsaniha, ko kuma raguwarsu, umuran mutatabi'a yatlu ba'daha ba'dan, al'amura ne waɗanda suka rinka biyo junansu. Fa in lam yattasi ilmuka li hadha, yanzu abin da Ibn al-Qayyim ke ce maka, kowa ya saurara, bari in takaita fassara abin da yake cewa. Wato bari ku ji jama'a, za ku ji ƙarshen karatun nan zai zo ya bayyana in Allah ya so, saboda karatun nan a same shi munsajiman, gobe ma shi za mu yi insha Allahu. Wato ko shinkafa da dawa da alkama da gero, da sanda Allah ya halicce su ba girman su ba kenan. Za ku ji karatun nan zai bayyana. Zunuban 'yan adam ne ya sa dawa ta rinka raguwa har ta zama yadda take, gero ya zama har yadda yake. Zunuban 'yan adam ne suka sa wannan alkam'a ɗin ta juye ta zama yadda take. Kaji kawai fassarar karatun. Amma a sanda Allah ya yi wa Bani Isra'ila ita aba ce mai amfani, ba ta cutarwa, da sun ɗiba sun ci sai ta amfanar da su. Amma daga baya sharrorin da 'yan adam suke fuskanta annabawa da Allah da shi, sai sharrorin ya ƙare ga duk wani abu da zai amfane su. Allah ya sa kuna fahimtar jawaban nan.
Wannan ita ce jimillar amsar da Ibn al-Qayyim yake so ya kawo. To amma a ƙarƙashin amsar, in muka zo gobe muna karantawa, za ka yi mamakin Allah zai kawo maka waɗannan abubuwa. Don haka za ka ga hatta albarkar da ruwan sama yake da ita a da, yanzu ba shi da ita. Albarkar da koguna suke da ita a da, ba su da ita a yanzu. Albarkar da ƙasa take da ita a da, ba ta da ita. To sai ka koma ka gani, sai ka dubi su kansu mutanen, albarkar da mutane suke da ita a da, yanzu ba su da ita. Shi ne za ka ji Ibn al-Qayyim zai ce Allah ba zai gushe ba yana kama mutane da zunubansu a kansu, yana ɗora musu cututtuka, a dukiyarsu yana ɗora musu asara, a iyalansu Allah yana gurɓata su, a kogunansu Allah yana lalata su. Ya ce har sai ran da suka dawo ga annabawa, ko kuma su ci gaba haka kuma Allah ya ta lalata su. Jama'a, kun ji karatun magani ya buge da tauhidi. Ina fata an gane. Gaskiyar lamari game da amsawar, har yanzu fa bai ci ko ɗaya bisa rabin amsar ba. Yanzu nan kawai muƙaddima ce na ɗan karanto mana, shafi 2 ne ya ci domin amsa wannan maganar. To idan ya gama amsawa fa, ya faɗa maka yadda ake haɗa magani da ita, har yanzu bai faɗi ba. To shi yasa ni kuma na zo maka da garinta. Kawai ɗan taimakon da zan yi maka shine abin da zaka ji a ƙasar ɗin karatun nan. Wannan ɗin zan ce maka, e, in kana so ga inda zaka je ka same ta. To shikenan, sai in ce kaza, to ga yadda za a barbaɗa ta, kaza ga yadda za a barbaɗa ta in general terms. Amma idan matsalar ta faru, zai fi kyau ka je ka samu masani, ka gaya mai tarihin faruwar matsalar. In ka gaya mishi tarihin faruwar matsalar, to sa'an nan sai ka zo sai ka bayyana mishi menene ake ciki yanzu. To shi kuma sai ya ce, to kaga wannan, eh, kaga wannan, eh, to samu rogo, misali nake maka, samu rogo ɗanye ka dafa. In ya tafasa sai ka barbaɗa cokali guda a ciki, ka ci rogon. Shikenan, shi masani ne a ciki, shikenan sai ka yadda da abin da ya faɗa maka. An fahimta jama'a? Don haka ba wai zan ba da general application ne na bayar kawai ya zama maganin gargajiya, kowa ya je ta ɗiba yana barbaɗawa ba. A'a, ya zama maganin gargajiya. Wannan ɗibbu ne annabawi, ɗibbu annabawi, ba irin maganin gargajiya ba ne. Maganin gargajiya ne za ga suka ɗura a kwalba sai su ce mai gudawa, mai ciwon ciki, mai amai, mai majina, mai rana, wanda zafi ya dame shi, wanda ciwon kai, ɗibi ka sha kofi guda. To kaga gargajiya kenan, mu ba mu yadda da wannan ba. Irin wannan namu na sunna a yanzu ya fi kama da abin da Bature yake maka, a je a yi alfahas, a je a bincika tukuna, a tabbatar me ya faru, ga yadda ya faru, sai a ce to ga yadda za ka yi amfani da shi, to ga yadda za ka yi amfani da shi. Don haka za ka zo ka ji wannan akwai yanayin da a ruwan ɗumi za ka sa. Za ka zo ka ji akwai yanayin da za a ce dafa, in ka dafa, eh, to tattara shi maganin ka matse ruwa za ka sha. To kaga ashe in ka ce za ka tafiyar da shi a yadda gargajiya take, ba zai tafiyu ba. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. To a zuwa yanzu me yiwuwa za mu iya cewa tambayoyin da mutane za su iya yi, me yiwuwa za a iya amsawa, amma dai na fi sha'awar dangane da wannan matsalar a yi haƙuri tukuna har sai lokacin muka kammala karatun nan a gobe. To sai a ba da dama, sai ka ji me kake fata ya shiga bai shiga ba. Na malam, ka matsa dai. Eh.
Sai na ga kamar bayanin ya hada da wancan
Ko ɗaya, mai kisan daban.
Ita ce ki ake bayani.
A'a, mai kisan daban. Ita kawai one blow seven die ne, ka ci ka mutu, ba magana murɗewa ciki, ba magana fitsari. Ita wannan ɗin, wannan ordinary mara kisan, ita kuma ga illar da take, shi yasa ya je fara ansa illar. Ita waccan ka ci ka mutu, so ba magana ba kai fitsari ba ma, kawai liman ne zai maka sallah.
Bambance su da shi mai wadda take kisa.
ja ce.
Ita ma ba lallai ta zama ja ba, saboda wasu bayanai da ya yi na cewa so da dama takan bayyana da gwargwadon ƙasar da ta fito. Saboda haka yana faɗin galibi ne ya ce tana karkata zuwa ga ja. Za a je a iya samunta ta yi daidai da nau'in ƙasar da ta fito kuma ƙatila ɗin ce. Ko kun fahimta jama'a? Innama a makarantar nan akwai wata 'yan na'ura da na siyo daga Saudiya wadda in aka saka a ciki da gwargwadon masana, musamman waɗanda suke 'yan medical laboratory science. Shi yasa muke cewa ku je ku yi karatu. Da haka za mu yi revolution mu. In kuka je kuka yi karatu shine sai ka zo mu sa ka aiki. Ka je ka karanta medical laboratory science, ka je ka karanta pharmacy, sai ka zo mu kuma sai mu koya maka annabawi, sai ka hada, shine za ka yi abin da ake so. Amma dan ka ɗauki bindiga aikin banza ne. Kwana 3 za ka bari ka dawo, shikenan kai ma ka bi ɗagutu. Amma a haka shine za ku riƙe wuta, ku ce lallai sai an bi gaskiya kuma ba sassauci. Ina fata an gane. Saboda haka ku kiyaye ita wannan na'uran, aka saka abu sai ta ba da analysis game da yadda abin yake. To masani game da wannan ilimi na magunguna za ta rubuta mishi wasu turanci ne. Shi in ta rubuta ya san, to zai ce in an ci za ta kashe ka. Ba cewa, ko kun fahimta? Ba wai za ta yi maka yare ne irin nawa ba. Na'urar ta ce in ka ci za ta kashe ka, a'a, za ta sa wani abu ne. In ta rubuta wani abu, masani in ya gani sai ce to tana cewa za ta kashe ka, yaren da ta faɗa kenan. Ko kun fahimta jama'a? Ai haka ne. Yanzu misali waɗanda suke amfani da na'urori irin waɗannan na kwamfuta da kamera, bifin kuka na na'ura yana fassara musu. Yanzu akwai kukan da kamerar nan tana fara yi, masani a kai sai ce to batir ya mutu. Sai ka ce a ya kai gashi nan tana faɗe tana cewa batir ya mutu. Sai ka ce to kai baka ji an ce batir ba, ka ji tana cewa ne dillin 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 dillin, shine yaran batir ya mutu. In ka ji tana cewa didit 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 didit, sai ce to kaset ya kare kenan. Sai a ce ya ka gane ina ta ce kaset? Sai a ce a yaran da take faɗe kenan, ai ni ina jin yaran. To haka wannan na'urar ita ma take. Su Ibnul Qayyim masu tsayawa ne su bincike. Tsarki ya tabbata ga Allah. Kaga yadda ya wannan bayanin ko haka ya game da ruwan teku. Ruwan teku lafiya kalau yake shi ma da in an sha shi gar yake, amma yanzu ka sha ruwan teku baya shayuwa, ya ce zai iya kashe ka, zai tsintsinka maka hanji. Shi ma ya ce abin da ya same shi kenan, sai ya faɗi ya za a yi. Amma in za a yi magani da ruwan teku na ciwon ƙazuwa ko ƙyasfi ko wani abu, sai ya faɗa, duk ya faɗi a cikin wannan littafin. Shi yasa wannan littafin taska ce mai girma. Don haka ƙarshe nake cewa waɗannan littattafan na waɗannan malaman da aka tsoratar da musulmin Najeriya su karanta su a baya, ni ina cewa ɗayan abu biyu ne. Imma waɗanda suka tsoratar da musulmi su karanta littattafan ba su iya karatunsu ba ne, don haka ba su san me ke ciki ba, sun kasa karantawa. Wanda wannan ɗabi'ar mu mun santa a cikin wasu malaman Najeriya. In ya kasa karanta abu ko kuma in bai san ilimi kaza ba, sai ka ji yana tsoratar da mutane cewa a yi hankali game da kaza. Saboda in bai ce a yi hankali da abun baran da wani ɗalibi ya ɗauko ya ce ala gafarta malam, fassara min nan, kaga matsala ta faru. Sai ya ce ba na ce ku yi hankali da wannan littafin ba, me ɗauke shi ka fita da shi nan kuwa ƙarya ne, bai iya fassara ba ne. Na zargi wasu malamai da suka soki littafan Ibnu Taimiyya da haka. Kuma wani ya taɓa ziyarata wanda yake ɗa ne ga ɗaya daga cikin masu irin wannan sukar, ya ce malam, ya ce kaga ni da ne karatu na lugal arabiya har na kai digiri, ya ce daga baya na gane iyayenmu ba su karanta waɗannan littattafan naku na salafiya ba ne. Na ce ka san haka? Ya ce wallahi ba su karanta ba ne. Ya ce saboda akwai abubuwan da suke gaya mana kada kaza, ya ce muka je muka karanta sai mu ga ba haka ba ne. Na ce to ka gano haka? Ya ce. Na ce to alhamdulillah, sauran amsa kasanta shine iyayenku ba su iya karatun ba ne, tunda ku har kun iya. Eh, sun ce muku in kuka karanta kaza ne, da kuka karanta sai so kuka ga ƙarya ne.
Wannan ya faru ga Taqiyuddin Hilali. Yana da malami a Maghrib, ƙasar Morocco. Malamin yana ce musu kas su karanta littafin Kitabut Tauhid na Muhammad bin Abdul Wahab, kar su karanta. Suka zauna tsawon rayuwarsu ba su karanta ba. Ya ce sai ran nan Allah ya kai shi ƙasar Makka, ya zauna yana ta koyan karatu har Allah ya sa ya haɗu da Kitabut Tauhid. Ya ce da ya karanta littafin sai ya ga to ai gaskiya saboda Allah shi bai ga wani abu da ake cewa ka a karanta saboda kaza ba. Ya ce da ya tashi tafiya ganin gida sai ya samu littafin, sai ya cire wa littafin bango gaba ɗaya da sunan mai littafin. Da je sai gaida malamin shi, ala gafata malam, mun zauna ƙasan nan kuma mun ga abubuwa da yawa, daga cikin abubuwan ga wani littafi da suke karantawa a ƙasar. Malami ya karɓi littafin, ya zaunar da littafi kwana da kwanaki a hannun shi ya nazari. Sai ya nemo Taqiyuddin ya ce ina ka samu wannan littafi? Sai ya ce a Makka aka bani shi. Sai ce ala gafata malam, dama na kawo maka ne bayan kayi nazari kai min bayani game da littafin nan. Sai ce wannan littafin ai yana karantar da tauhidi ne irin na annabawa, kuma ban taɓa sanin littafin tauhidi da ya kai shi ba. Sai ce wannan ɗin? Ya ce ya ce to ala gafata malam, wannan shine kitabu tauhidi da kake ce mana kada mu karanta, kada mu saurara. Sai faɗi ya sujuda yana cewa wallahi sanda yake ce musu kada su karanta shi ma bai taɓa ganin littafin ba. Kun ji na ɗaya. To akwai irin waɗannan muna da su a Najeriya. Na biyu, akwai mahassadan malamai da sun karanta littafan nan sun iya, sun ga alheran da ke ciki, amma suna baƙin ciki wani ya samu irin wannan ilimin. Da haka sai su ce kada a karanta. Su kuma sai su zo suna faɗa muku wasu ilmomi waɗanda a ciki suka samo, amma ba za su ce muku a koma a duba ba don a ɗauka shi ne da kanshi yake da wannan ilimin. A halin a littafin Ibn Taimiyya ya je karanto wannan. Jama'a kun fahimta da kyau? Wannan abin ni kaina mai magana an yi mini haka ya fi shurin masaki. Da dama za a kwaɓi mutane kar su saurari Albani. Albani na wa'azi su kauce su gudu. Sai mun je wata munasaba ta haɗa mu da su, wani ma har yayi musu yayi rantsuwa da Allah ba ni ne Albanin da yake jin labari ba, saboda an ce mishi wancan Albanin mugu ne, zagin malaman fiƙihu yake, zagin ƙungiya yake, zagin shehunnai yake, zagin waliyai yake, ya ce duk hadisai ƙarya ne. Ya zo ya zauna sai ya ce to amma kai, wani sai ya ce min akwai wani Albani a Zaria banda kai? Sai in ce sunan Albani suna ne, kowa zai iya zama Albani, amma in dai wanda kake ji ne tuntuni a Zaria to ni ne. Wanda yake muciya, eh kai ne Albani da muke ji? Eh, a'a tsaya dai, Albani na Zaria kai ne? Sai in ce ni ne. Sai ce a'a kai, amma ni kaina ya juye. Sai in ce a'a kanka ya dawo kada ya juye. Me yasa? An cika kwakwalwar shi da wasu ƙarerayi. To yanzu ya zo ya gani da kanshi wani abu kuma saɓanin abin, kuma sai ji an ce wannan ne da aka ce kaza aka ce kaza. Shi yasa muke cewa kada wani ya wasa da hankalinka irin yadda Ƙurayshawan Makka suka yi wasa da hankalin Tufail. Tufailu dattijo ne, dagaci ya taho aikin umara daga Yaman. Yana zuwa zai shigo Maka sai suka tare suka ce to dattijo mun ga kana da hankali, to a garin nan akwai wani matashi yana kiɗimar da mutane, ma damar ka saurare shi to za ka ruɗe, to muna tsoron kar ka koma garinku a rikice al'amura su rikice maka. Ya ce gaskiya ne, na gode muku. To da suka ga ya gamsu sai suka ce ka ga auduga ma nan, eh toshe kunnanka. Sai toshe. Sai suka ce ga wata ma toshe ɗayan. Suka ce to ka kula da audugan nan ka ta faɗi dan kar ka ji mutumin nan, ka je kai umarka ka fito. Yana isa zai umara sai ya ga ga wani mutum kusa da shi sai ya zauna. Da ya zauna sai ya ji mutumin nan yana ta jawabi, yana ta wa'azi. Sai ce to wai ni yanzu nan na zo wurin, to wannan shine ma ɗinɗimi ma tukuna ko?
Kai ka zo to baka ji kowa ba. Sai ce ya kamata in ji mutumin nan me yake cewa ne. Ashe ma wannan mutumin shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya cire audugar. Da ya ji wa'azi wa'azi, sai ya cire ɗayar. Sai ce to ai mu sun ce kai zagin alloli kake yi, mu an ce mana ma ka taɓu, mu an ce raba iyaye kake da 'ya'yaye, an ce duk ka rikita matan aure, ka zige su akan matayensu da kan mazajensu. Sai Annabi ya ce to gashi dai yanzu kai ka jiye wa kanka. Sai ya ce eh. Sai ya ce to shi fa a bashi kalma. Sai musulunta. Yanzu dan Allah in ya koma me zai kalli waɗancan dattawan banza a bayan gari suna kwado suna karta? Sai harare su ya ce yan iska. Sai ya wuce ƙasar Yaman, ya koma Yaman dagaci kuma mai wa'azi. Shi ya je ci gaba da wa'azi fa har su Abu Huraira suka musulunta. A lokacin Abu Huraira su ne samarin ƙwaya a coci, Kiristanci suke yi, su suke kaɗa ganguna. Abu Huraira ya je musulunta. Daga nan sai ga su Abu Ayyuba, Abu Musa al-Ash'ari, duk suke dan ƙasar Yaman. Mutumin farko da ya fara karɓan addinin Musulunci shine Tufail Addausi, dagacinsu Abu Huraira. Amma ku dubi irin yadda suka yi mishi. Jama'a musulmi, waɗannan su ne littattafan su Ibnu Taimiyya. Duk wani littafi na Ibnu Taimiyya ko fatawar Ibnu Taimiyya ko ta almajiran shi an buga ta, tana nan a duniya. Kuma kamar yadda na ce, ba fariya muke ba, muna masu godiya da ni'imar Allah da Allah ya mana. A cikin makarantar nan kaf muna da waɗannan littafai. A ƙarƙashin haka, dan me za su hana ka karantawa? Dan me za su hana ka saurare? Dan me za su ce kada ka siya? Ka saurara, ka karanta, ka siya, ka je kai nazari. Idan ka ga sharri, ka rabu da sharri. In ka ga alheri, ka ga alheri, kai aiki da alheri. Iyakarta kenan. So da haka jama'ar musulmi, wannan kaɗan daga irin littattafan su Ibnu Taimiyya kenan. Kuma wallahi duk wata mas'ala yadda ka ji an yi ta haƙiƙin wannan ko, to haka matsalar tauhidi ce haka suke mata, haka in ta fiƙihu ce haka suke mata, idan ta tarihi ce haka suke mata. An wayi gari a yau duk wani wanda zai yi rubutu akan tarihi, ma damar yana so ya ɗibo ilimi ingantacce, sai ya bi ta kafa almajiran Ibnu Taimiyya. Nan sai ya hada da Imamu Zahabi, sai ya hada da Mizzi, sai ya hada da Ibnu Kathir. A yau in ana neman tafsiri mafi inganci, sai an hada da makarantar Ibnu Taimiyya. Mafi ƙarancin almajiri a makarantar shine Ibnu Kathir. Ilimin jarhi wa ta'dil, ilimin hadisi, ilimin sunna, ilimin tauhidi, me yasa za su ce muku ku karanta? Waɗannan kaɗan daga cikin turath Ibn Taimiyya kenan, abubuwan alkhairai na almajirai da ɗaliban ilimi da ainihin littattafai da taskoki masu alkhairai waɗanda Ibn Taimiyya ya bari. Wannan almajirin yana daga cikin waɗanda suka fi kowa zama a hannun Ibn Taimiyya, don sai da ya shekara 16 a hannun Ibn Taimiyya. Sannan Ibn Taimiyya bayan ya rasu shine dalilin da ya sa Allah ya raba su. Kuma kun san wani abu? Shi ma jita-jita ce ta kai shi. Yana saurayin shi mai zafin kai da ɗumin ƙirji, aka ce ga wani malami ya fito, aka ɓaɓɓata Ibnu Taimiyya. Ya tafi muƙabala da Ibnu Taimiyya ne, sai gane abin da aka faɗi akasin haka ne. Shi yasa haka da'awar mu take ta salafiya. Za a zage mu daga nesa, za a mu'amalance mu, amma kuma sai a hana mutane su saurare mu. To don me? A bari mutane su saurara da kansu mana, su wa kansu hukunci. An fahimta jama'a? Shi yasa da muka buɗe makarantar nan muka ce gate a buɗe take, in ka ji ana wa'azi shigo kawai, ba ko taro, ka shigo ka zo ka ji ka gani me ake faɗi, me ake yi, me kake inkari a ciki. Ba wani abu wanda we don't have any hidden agenda. Abin da ka ji mun faɗi shine abin da ke baɗininmu, shine abin da ke zahirinmu, shine da'awarmu, shine aƙidarmu, shine imaninmu, shine manufarmu. Akan haka muke tintini, ba daga baya ne muka canza muka zama yadda muke a yanzu ba. Tun lokacin da kake jin ana cewa 'yan salafiya sun yi kaza, 'yan salafiya kaza suka ce, da kake ganin a da akwai karo da abin da kake ji a yanzu, a'a, a da ƙarya aka gaya maka.
A yanzu ka ji da kunnanka ne, gani ya kori ji. To haka littafanmu suke. Don haka ba mu da wani kaset da muke ɓoyewa, ba mu da wani CD da ya zama a ɓoye muke sai da shi, ba mu da wani littafi wanda ba ma so wani ya gani ko wani ya ji, kamar yadda ba mu da wani karatu wanda za mu ce wane ba za ka ji ba sai dai karatun aji wanda yake kai ba ɗan ajin ba ne kuma bai dace da kai ba. Kamar yadda in kana karatun economics a ABU ba za ka je kana ɗaukar lecture a wurin 'yan medicine ko 'yan pharmacy ba, don ba ruwanka da shi. Mai yiwuwa ma in ka ji ba za ka fahimta ba. Wannan ita ce gaskiya. In Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu a gobe, madadin karatun da za mu yi wannan za mu ci gaba da wannan tafsirin don in ƙarasa fassara mana wannan hadisin insha Allah, ba don kuma ba saboda abubuwan nan su bayyana a bisa yadda ake son su. Jama'ar musulmi, ne muku fatan alkhairi baki ɗaya. Nake cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.